Haƙuri ka karewa waɗanda ke bayanka da alaba da lada da sai gari ya waye. Kun san na yi doka a kansa ko? Idan ka ƙara tamuni da kai don ko na barka da Allah ya ta ishe ka. Masu social media, in kun gama saiti ku zauna, in dai ba za ku juyi nan ku ɗauka ku koma ku zauna ba, wannan garanti. A yi haƙuri, malaman da muke jira ga su, Allah ya kawo su. Malam, karatun jiya kun sa da yamma na sani. Wanda zai gabatar da wannan takarda a halin yanzu shine Barista Ishaq Adamu daga Kano. Barista ba sai ne dogon turanci ba, wanda duk ke bibiye da social media ya san irin ƙoƙarinsa da kare musulunci da musulmai da kare wanda aka zalunta da tabbatar da gaskiya da kuma ƙin duk gwamnatin da ta nemi ta yi ha'inci da zalunci ga al'ummar jama'ar ƙasa. Malami ne cikin matasanmu, alhamdulillahi, ba sai na ce muku ga dogon karatunsa ba, kwa gane da kanku. Amma yana cikin malamanmu wanda muke turawa suna tafsiri a wannan ƙungiya tamu mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Mu da muke Kaduna mun san irin roman iliminsa da muke kwankwada daga Ikara. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Sunan wannan takarda da zai gabatar, yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Kun san wanda bai san ya?
Haka suka gaya mu, haka suka gaya mu, zan yi paper.
Kun san wanda bai san dokar ƙasa ba, ba kuma zai kare waɗannan ko tsare ko hana waɗannan miyagun abubuwa. In an tambaye shi hujja, yana ganin zai kama kame kame. To kun dai ji sunan, Barista Ishaq Adam. Mai yi masa taliki shi ma bai buƙatar da sai na ce wani abu, kada je liƙe. Ɗaya daga cikin matasanmu wanda limami ne a masallacin mu, wanda masallacin ya shahara, ɗaya daga cikin limaman da muka yi masallatayyan da muka yi jihadi muka kwata, aka tabbatar da sunna da sallar juma'a a wurin, shine Triumph a Sheikh Lawal Abubakar Shaib, shine zai masa tarihi. Ina faɗin sunansa, kun san shi, kun gano shi, kun hango, kun gane shi. Allah ya musu albarka, ya yi musu jagora bisa abin da za su karantar da mu. Malaman nan, matasan nan, wallahi babu abin da za mu ce da ku sai Allah ya yi muku sakayya da alkhairi. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ina mai gabatar da Barista Ishaq Adam daga Kano ya gabatar da takardarsa. Barista, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan wani musulmi Ahlus Sunna wanda yake jin cewa shi ɗa ne na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, to idan ya zo ya ga wannan taro na dandazon 'yan agaji matasa masu ƙaunar sunna, lalle zai cika da farin ciki. Lalle wannan ya nuna cewa wannan ƙungiya tana da alkhairai masu yawa, kuma wannan ya nuna cewa jagororin ƙungiyar suna da alkhairai masu yawa, musamman tun daga shi shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, Allah ya ƙara masa lafiya. Lalle wannan yana nuna cewa akwai kyakkyawan manufa da kyakkyawan tsari da wannan ƙungiya take tafiya a kansa. Idan mun kalli shi shugaba na agaji na ƙasa gaba ɗaya, to za mu ga cewa wannan bayan taufiki daga Allah, to kuma akwai dagewa da jajircewa daga gare shi. Shi ma Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa lafiya, ya kula da zurriyarsa. Kuma wani abu da ya kamata yin agaji su lura da shi, kullum ina faɗa, ba ƙungiyar da take da alkhairin ƙungiyar Izala. Sannan kuma a Izala ba waɗanda suka fi alkhairi irin 'yan agaji, saboda shi malami da zai zo ya karantarwa, in yi wasa riya za ta shiga al'amarinsa. Amma 'yan agaji ne suke aiki ba dare ba rana, ko ba sa buƙatar a sani, wanda suke so Allah kawai yake suke so ya sani, akan ka'idar inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, da kuma ka'idar wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. To muna roƙon Allah ta'ala, wannan ɓangare na agaji Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara muku jajircewa. Tabbas wato wannan maudu'i da aka ba mu maudu'i ne mai matuƙar mahimmanci a kuma irin wannan yanayin, kuma maudu'i ne da ya kamata a ce an tattauna shi da matasa, don ƙarshen target a cikin harkokin shaye-shaye da ƙwayoyi za ga matasa ake targeting. Za ga cewa matasa su ne waɗanda ake targeting da irin waɗannan abubuwa. To amma la'alla bayani irin wannan zai taimaka wajen matasa su gane inda aka shiga, don kuma su gane abin da ya kamata. Matsala ta shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da fataucinsu, to matsala ce da ta addafi mafi yawa daga cikin ƙasashen Afirka. Kuma wannan wani abu ne da ake yin sa ana sane, ba wai don ba a sane ba, abu ne da ake yin sa ana sane. Kuma akwai dalilai da dama wanda za mu ji su a cikin wannan takarda wanda suke jawo waɗannan harkar ƙwayoyi da shaye-shaye take yin ƙamari a cikin al'umma, wanda za ga abin sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shari'ar Musulunci ta yi kyakkyawan tanadi wajen yadda za a iya maganin wannan matsala, ma'ana hanyar da za a bi a yaƙi sha ɗin da kuma fatocin waɗannan miyagun ƙwayoyi da dukkan wani abin shaye-shaye. Haka za mu ga cewa dokokinmu na ƙasa da a ce ana aiki da su, ana lura da su, su ma suna da irin wannan tanade-tanade don ya zanto cewa wannan matsalar ba ta yi kamari ba. Amma sai ka ga abin kullum kamar ana sanyawa wato wuta ana zuwa mata fetur. To da haka ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don ya zanto cewa mun yi maganin wannan matsala. Amma me ake nufi da shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi? Abin da ake nufi da shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi shine amfani da ƙwayoyi ko wani abin sha, wato amfani da ƙwayoyi ko wani abin sha ta hanyar wuce ƙa'idar da masana suka faɗa, ko kuma yin amfani da wani abu wanda ake haɗewa ko ake zuƙa ko ake yin wani abu da niyyar a yi maye. To wannan shine abin da ake nufi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi.
Kuma waɗannan ƙwayoyin sun haɗa da ƙwayoyin da suke na halali ne a doka da kuma ƙwayoyin da ba na halali ba ne. Misali, akwai ƙwayoyin da halali ne a doka, ana siyar da su, likitoci suna ba da prescription cewa a sha ƙwaya kala kaza za a samu magani daga ciwo kaza, a sha ƙwaya iri kaza za a samu ciwo, za a samu warkewa daga ciwo iri kaza. To amma matsalar sai ka ga mutum ya je ya sha sama da yadda likita ya ce, ko kuma ya sha ba yadda likita ya ce ba. To wannan shi ma yana cikin ma'anar shaye-shaye. Ma'ana, idan mutum bai da lafiya, to zai sha ne gwargwadon yadda likita ya ce ya sha a lokacin da likita ya ce ya sha. In mutum ya zama cewa yana ƙara lokaci ko yana ƙara yawan ƙwayoyin, to wannan shi ma yana daga cikin abin da ake kallonsa a matsayin shaye-shaye, kuma abu ne da zai je cutar da ɗan adam. To sannan akwai abubuwan da ba na halali ba ne, kawai dama an san suna bugarwa, shi sa ake amfani da su. Misali kamar taba wiwi, kamar zakami. Waɗansu kan yi amfani da kashin ƙadangare ko gawayi, wasu kan yi amfani da bula ko kashin kaji. Duk wannan ana amfani da su don ya zanto cewa an samar da maye, ko a samu madarar sukudayin ko sholisho ko wani a makamancin haka. To da haka idan za mu kalli shaye-shayen, za mu raba shi gida biyu. Akwai wanda asalin ƙwayoyin halali ne a yi amfani da su, amma wajen shan su over ko wajen ƙarin lokacin sha, wannan zai sa ɗan adam ya samu matsala ta maye ko matsala ta mutuwar jiki ko matsala ta waɗansu irin tunaninnika. Da dukkan wani nau'i na ƙwaya da ake amfani da shi, irin su tramadol, irin su alabukum, irin su aspirin, su Benylin, su Totalin, duk wannan idan mutum yana shan su sama da yadda likita ya ce ya sha, to wannan yana amfani ne da miyagun ƙwayoyi. Mu sani cewa da yawa daga cikin mutanen da suke bin wannan ka'idar, ko dai su sha dokar halali ba yadda likita ya ce ba, ko kuma su amfani da abin da ba maya daga cikin wato ƙwayoyin da ake bayar da su a matsayin prescription don a samu lafiya, to suna yin wannan ne don su samu maye, suna yin wannan ne don tunaninsu ya canja, suna yin wannan ne don al'amuran su canja. To amma me yake jawo mutane suke irin wannan? Na farko, na daga cikin abin da ke jawo irin wannan, shi ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam yana da matsalar kansa da take sa yi wannan shaye-shaye. Na biyu, akwai matsalolin zamantakewa, ko zamantakewa aure, ko kuma zamantakewa ta al'umma a cikin dangi ko a cikin unguwa. Sannan akwai matsaloli wato na tattalin arziki. Sannan akwai dalilai na damuwa da baƙin ciki. Sannan akwai dalili na mutum ya bar inda yake ya koma wani guri, sai ya gamu da waɗansu mutane na daban wanda za su canja mai tunani, ya zama cewa yana amfani da irin waɗannan ƙwayoyi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Idan mun ce ɗan adam, idan mun kalli ɗan adam a karan kansa, tabbas ɗan adam kan samu kansa a harkar amfani da ƙwaya wajen shaye-shaye ta ɗaya daga cikin waɗannan matsaloli. Wani da zaka tambaye zai ce za ga dalilin da yasa yake shaye-shaye rashin riko da addini ne. Shi yasa masu addini suke da daurin da za su bayar wajen yaɗa wannan addinin da fahimtar da mutane da wa'aztar da su da kuma nuna musu hanyar da ta dace da rayuwarsu. Iya daga ciki, mutum ya samu yalwan lokaci, ka samu lokaci baka komai. Wannan iya daga cikin abin da ke sa ɗan adam ya kama shaye-shaye. Dole ne ko da yaushe ka zama kana da abin yi, kana da abin yi na karatu, kana da abin yi na sana'a, kana da abin yi na harkar addini. Ka zama engage da abubuwa da yawa, wannan zai taimaka ma. Shi yasa Turawa ma suke cewa wai "An idle mind is a devil workshop." Wai in dai mutum zai zauna zuciyarsa ba komai, to dan ne zai ringa mai tunani. Daga nan kuma wannan lokacin da ka samu da faragar da ka samu, sai ka samu matsala a cikinsu. Na daga ciki, mutum ya yi tafiya, ya tafi wani guri ya zauna, ya bar 'yan uwansa, babu mai kwabarsa. Wannan yana jawo shaye-shaye. Haka jan dare, mutum ya ja dare ba tare da wani dalili ba, daga kalle-kalle sai tunane-tunane sai hira sai zaman kadaici, to wannan ma na iya kai mutum zuwa ga shaye-shaye. Haka samun dukiya ba wahala, mutum ya biyo hanyoyin da zai samu duniya, ko ta hanyar Yahoo, ko ta hanyar damfara, ko ta hanyar wani abu, nan take ya samu kuɗi. To da ƙarshe na daga cikin abin da zai bige da shi shine shaye-shaye. Wato na daga cikin abin da ke sa ɗan adam shaye-shaye shine damuwa. Ɗan Ɗan adam baya tunanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wani damuwa ko baƙin ciki da zai samu ɗan adam face sai wato wannan ya zama mai kafara a gurin Allah. Ɗan adam baya jin cewa Allah maɗaukin sarki ya faɗi cewa zai jarrabe shi. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce lalle sai mun jarrabe ku da wani abu na tsoro da yunwa da tawayar kayan abinci da tawayar rayuka. Wannan me yake nuna wa? Dan adam zai zauna a cikin jarabawa. Dan haka idan abin bakin ciki ya zo ma, gurin Allah ake komawa a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ka yadda dan akwai abokan da za su ringa ba da ga irin ƙwaya kaza in ka sha damuwa za ta ɗauke ma. Bayan wannan damuwar ita kanta kafara ce ta waɗansu zunubanka. Amma damuwa idan ba a yi mata seti da addini ba, to tana daga cikin abin da ke jawo shaye-shaye a cikin al'umma. Kuma dama Allah ya ce sai ya jarrabe ka. Alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Naka Allah zai jarrabe ka. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Abu Huraira ya gaya mana wata magana, ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra shakara fa kana khairan la wa in asabathu darra sabara fa kana khairan la. Shi mumini akwai abun burgewa da abun mamaki a cikin rayuwarsa. Ba wanda yake da wannan sai mumini. In abu mai kyau ya samu mumini, to ba zai je ya kama barna ba, sai ga ya ƙara da'a ga Allah saboda wannan ni'imar da Allah ya masa. In abu mara kyau ya same shi, ba zai ce bakin ciki ya dame shi bari ya sha wata ƙwaya dan ya zanto cewa ya samu nutsuwa ba. A'a, haƙuri zai, dan Allah ta yi haƙuri, wannan abu sai ya zame masa alkhairi. Yana daga cikin abin da ke sa wato kawo shaye-shaye shine zaman kadaici. Yana daga cikin abin da ke kawo shaye-shaye wato samun matsalar karatu. Wani zai fara karatu a jami'a ko ta tertiary institution, yana samun matsala a matsayinsa na mumini, maimakon ya koma ga Allah, to da kange sai ya bige da shaye-shaye. Yana daga cikin abin da ke kawo shaye-shaye shine yawon banza. Na kar ka yadda ka zama daga cikin mutanen da suke yawon banza. Akwai matsaloli na zamantakewa tsakanin miji da mata, su ma waɗannan suna kawo shaye-shaye, musamman a gurin mata. Sai ga mace saboda bakin cikin mijinta ta fara shaye-shaye, saboda bakin cikin mijinta ta fara shaye-shaye. Akwai matsaloli na iyali. In nace iyali, na dangi, a tsani mutum, a takura masa, wannan yana jawo shaye-shaye. Wani daga cikin iyaye ya fara shaye-shaye, ko yana shaye-shaye a gaban yara, ko yara su gani, wannan ma yana kawo shaye-shaye a cikin family. Iyaye su ƙi kulawa da ɗansu, saboda yaro amana ne. Duk ɗan da Allah ya baka, sai Allah ya tambaye ka game da shi a ranar alkiyama. To rashin kulawa da 'ya'ya yana sa 'ya'yan su shiga gari. In sun shiga gari, ba a san hannun da za su shiga ba, daga nan kuma sai harkar shaye-shaye ta motsa. Sannan kaushin mu'amalar iyaye ma yana sa yaro ya fara shaye-shaye. Shi sa wata rana wani bawan Allah, in ban manta ba, a Annu'man ibn Bashir ko mahaifinsa, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sumbaci yaro. Sai Annabi sai yake cewa Annabi sallama, dama kuna sumbatar yara? Yace eh mana. Yace ni ina da 'ya'ya guda 10, amma ba wanda na taɓa sumbata. Manzala sallama ya ce yaya zan yi idan Allah maɗaukin sarki ya cire tausayi ko rahama daga cikin zuciyarka? To ba a yi wa yaro kakkausan mu'amala, mu'amala ake wa yaro mai kyau. Shi sauƙin mu'amala yana sa ka ribaci zuciyar mutum. Shi sa Allah maɗaukin sarki ya gaya Annabi sallama dalilin da ya sa sahabbai suke son, suke ba da rai saboda shi. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ya ce saboda wani wato rahama daga wajen Ubangijinka sai ka zama mai taushi a gare su. Da ce ka zama mai kaushin mai mu'amala, mai kaushin zuciya, da duk sahabbai watsewa za su da gare ka. Dan da ka lalle a kula da tausaya wa yara da kuma tausasa musu. Na daga cikin abin da ke nuna yake jawo shaye-shaye a cikin yara, na daga shine nuna bambanci. Allah ya baka ‘ya'ya, ka nuna wani yafi wani. Allah ya sa kana da mata guda biyu, ‘ya'yan wannan su zama su kake so, ‘ya'yan wannan baka so. Wanda baka son nan, wannan damuwar in ta mai yawa, shi ma zai iya tafiya ya je ya shaye-shaye. Na daga cikin matsalolin tattalin arziki, mutum yana da wadata ya rasa. Mutum yana da wadata ya rasa, wannan yana jawo shaye-shaye.
Sannan duk mutumin da ya ɗauki wadata a matsayin abun morewa ba abun biyayya ga Allah ba, to wannan in yi wasa shi ma zai tafi zuwa ga me? Zuwa ga shaye-shaye. Idan mun duba za mu ga cewa asalin shaye-shaye da maye ba wani abu ne, giya ce. Wannan shine farkon musulunci abin da aka sani. To ita giya, ta yadda za ku gane maye matsala ne, giya da kuke ganinta, ko a zamanin jahiliya akwai mutanen da ba su yadda su sha giya ba. Akwai mutanen da ba su yadda su sha giya ba saboda munin giya. Saboda ita giya na farko tana lalata hankalin ɗan adam. Giya tana lalata dukiyar ɗan adam. Kai, giya tana lalata komai na ɗan adam. To wannan yasa za mu duba wata gaba ta cewa rayuwar mutane game da giya kafin zuwan musulunci. Kafin zuwan musulunci mutane na shan giya har ma su yi wasiya kan cewa in sun mutu a riƙa zuba musu giya a kabarinsu. Giya da lido da caca, wato kamar suna daga cikin abubuwan da Laraba suka saba da su kafin zuwan musulunci. Amma sai dai an samu wasu daga cikin Larabawan ba sa yadda su sha giya. Misali yanzu ko a zamanin jahiliya, Alwalidu ibn al-Mugira baya shan giya, har yakan ɗaki ɗansa Hisham akan shan wannan giya ɗin. Muna gane? Mutum ne mai girma, in sun samu matsala iya daga cikin wanda yake tsayawa ya musu hukunci, bal ma yana daga cikin manya a cikinsu. Haka Abu Dharr Gifari baya daga cikin mutanen da suke shan giya, da mutane da dama daga cikin wato a zamanin jahiliya ba sa. Ko Sayyidina Abubakar, Sallabi ya kawo a cikin tarihinsa na Sayyidina Abubakar cewa Sayyidina Abubakar bai taɓa shan giya ba. Dalilin da yasa bai taɓa shan giya ba, wata rana Sayyidina Abubakar ya fito, zai fita daga gida ya je wani guri, sai ga wani mutum ya sha giya. Bayan mutumin ya sha giya sai ya je kan kashi, sai mutumin ya sa hannunsa ya ciro wannan kashin, sai ya kai baki sai ya ji ɗoyi sai ya fasa. To wannan iya daga cikin dalilin da ya sa bai sha giya ba. Sannan an samu a zamanin jahiliya mutanen da suka la'anci giya, suka tsine mata bayan da suna sha. Wani ya daina shan giya ne saboda ya sha ya faɗa wa ‘yarsa. Wani ya daina shan giya ne saboda ya sha ya faɗa wa ‘yar uwarsa. Wannan dalilin yasa duk suka haramta wa kansu shan giya. Wannan dalilin yasa duk suka daina yadda suna shan giya. Da haka ita giya tana da illa ga lafiyarka, tana da illa ga dukiyarka, kai tana lalata dukkan al'amura. Wannan yasa wasu daga cikin ya zanto cewa suna nisantar tun a zamanin jahiliya. To da haka an samu wasu na sha, wasu kuma ba sa sha. Malamai suka ce a zamanin jahiliya wasu sukan sha giya har su ringa yin fada a tsakanin, saboda ita giya da caca ba abin da suke sa sai gaba. Shedan yana amfani da su ne sa gaba tsakanin mutane. Bayan da za a yi, in ka sha giya za ka munana wani, in ka munana mai za ku yi rigima. Shi sa Allah ya ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Shedan abin da yake nufi da giya shine ya sa gaba da ƙiyayya tsakaninku, ya hana ku ambatan Allah, ya hana ku sallah. Wannan dalilan bai isa ya sa ku rabu da giya ba. Kaga wannan dalilin ya isa ya sa a rabu da giya. Shari'ar musulunci tana da wani abu da take kira manufofinta. Ita shari'ar musulunci, shari'ar musulunci ta zo ne don a zamanin jahiliya ta hanyar amfani da giya mutane kan rusa, kan rasa ransu, kan rusa tsatsansu, kan lalata hankalinsu ko dukiyarsu. Da haka shari'ar musulunci da ta ga wannan sai zanto cewa ta zo ta kare wa mutane waɗannan abubuwa guda biyar: addini da rai da kuma tsatsansu da hankalinsu da kuma dukiyarsu. Iya daga cikin dalilin da ya sa aka halatta ko kuma aka shar'anta yin jihadi da yaƙar wanda suka yi ridda shine don a kiyaye mutane addininsu. Kuma saboda kiyaye addini, Allah bai yadda ko arne a takura masa a ce sai ya bar addininsa ya dawo wani addini ba. Shi sa Allah ya ce la ikraha fi dini qad tabayyana ar-rushd min al-ghayb. Sannan iya daga cikin abin da yasa aka sa kisasi, da Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun.
Kisasi shine in ka kashe a kashe ka, in ka ji wani ciwo a jima ciwo. To me yasa shari'a musulunci ta shar'anta wannan? Ta shar'anta wannan ne don ta kare rayukan mutane. Shi yasa ma suke cewa alqatlu anfalil qatl, kisa shi yake hana ai kisa. Misali, duk wanda ya san yau in ya kashe wani gobe kashe shi za a yi, da Allah yau zai kashe wani? Ba zai kashe ba. Abin da yasa mutane suke kashewa, sun sha su kashe ba a yin komai, shi yasa yau wannan ya kashe gobe ya kashe. Amma duk wanda ya tabbatar da cewa in ya kashe wani yau shi ma kashe shi to ba zai kashe ba. To shi sa shari'ar musulunci ta kawo kisasi, duk wanda ya kashe a kashe shi, duk wanda ya cire wani hanci a cire mai hanci, duk wanda ya cire wani kunne a cire mai kunne. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal 'ayna bil-'ayni wal anfa bil-anfi wal udhna bil-udhni was sinna bis-sinni wal juruha qisas. Da haka in ka cire idan wani a cire naka, kunnen wani a cire naka, haƙorin wani a cire naka. Amma in ka ji mai ciwo wanda wannan sai dai a yi kisasi, amma gwargwadon yadda kai masa. Kuma in ka kashe shi a kashe ka. Duk an sa wannan kisasi ne dan a kiyaye rayukan mutane, dan a kiyaye lafiyar mutane. Sannan shari'ar musulunci ta sa haddi akan sata, ta sa haddi akan fashi, saboda me? Dan a kiyaye dukiyar al'umma. Saboda in ka san in ka ɗauki dukiyar wani za a yanke ma hannu, ko in ka karɓi dukiyar wani da makami to za a kashe ka. To lalle za ka ƙyale kowa da dukiyarsa kuma za ka amfani da makamin ba. Sannan shari'ar musulunci ta sa haddi a zina, cewa in mutum ya yi zina bai da aure bulala 100, in yana da aure kuma a mai rajamu. Me yasa aka yi wannan? Dan a kiyaye tsatso, dan kar wata ta zina ta yi cikin wata ɗaya ba a sani ba, a ɗaura mata wani ta je ta kai wannan ɗan gidansa. Shi yasa aka sa haddin zina dan a hana mutane yin zina. Haka shari'a ta sanya haddin giya, ta hana shan giya, saboda me? Saboda a kiyaye hankulan mutane, saboda a kiyaye hankulan mutane. To shari'ar musulunci na daga cikin abin da ta zo ta kare shine hankali da dukiya da tsatso da sauransu. To a dalilin wannan ne sai zanto cewa shari'ar musulunci sai ta kalli giya a matakai daban-daban, sai ta haramta ta. Idan mun kalli suratul nahli, sai Allah maɗaukin sarki ce wa min thamaratin nakhil wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'qilun. Kaga a nan ba haramta ma giya akai ba, an faɗi dai abubuwan da kuke samu daga giyar da ake yi da nakhil, wato dabino, da wacce ake yi da inabi. Ana cikin wannan hali Sayyidina Umar, kamar yadda yake hadisi cikin Sunan Tirmidhi, manzala sai salama a Sayyidina Umar sai ringa roƙon Allah saboda hankalin mutane ya daidaita ya dawo kan daidai. Sayyidina Umar sai ringa roƙon Allah, Allah yana cewa Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya, ya Ubangiji kai mana bayani gamsashe game da giya, ma'ana bayani wanda zai sa mu gamsu mu daina shan giyan nan, tunda tana cutar da dukiya, tana cutar da hankali, tana cutar da lafiya. To shine sai Allah ya saukar da aya a cikin suratul Baqara, ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Suna tambaye ka game da hukuncin giya da caca. A'a, ka ce cikin su akwai zunubi mai girma da kuma amfani a gurin mutane. Amma akwai zunubi, amma akwai amfani, akwai zunubi, amma sai ce zunubin yafi amfanin girma. Kaga nan ba haramtawa aka ba. Sai na Umar ya ƙara yin addu'a, ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya, ya Ubangiji mana bayani game da giya, bayani gamsasshe wanda zai warkar da mu. To a daidai wannan lokacin abin da malamai ke ambata, kamar yadda yake cikin wannan hadisin na Umar da kuma hadisin Abu Hurairah da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, shine sai dalilin da yasa Umar yayi wannan. A wata riwaya an ce Abdurrahman ibn Auf, wata riwaya an ce Sayyidina Ali, sai dai malamai sun furin jayar da ingancin abin da ke dangantuwa zuwa ga Abdurrahman ibn Auf, cewa wata rana sun zo an gayyaci cin abinci, wasu sun ci Abdurrahman dan Auf ya gayyaci cin abincin, wata riwaya kuma an ce wani. Bayan an ci abincin sai aka sha kayan shaye-shaye, tun da lokacin ba haramta giya ba, daga cikin ruwa da lemo, to kuma a hadda giya an sha. Da aka tashi za a yi sallah, sai a karanta a suratul Kafirun a ciki, sai shi limamin ya galati. Ruwayar da aka firin jayarwa ita ta Abdurrahman ibn Auf, wasu kuma suna cewa Sayyidina Ali. Da ya galati To shine sai Allah ya saukar da aya. Bayan Umar yayi wannan addu'ar, sai Allah ya saukar da ayar cewa, Allah ya saukar da ayar cewa la taqrabu salata wa antum sukara, kada ku ringa kusantar sallah alhali kuna maye. Kaga a nan ma ba haramtawa kai ba. Abinda aka haramta, kana maye ka je kai sallah, dan sai ka je ka canja wata ayar. Dan wasu ma suna ambata wasu hanyoyin cewa wanda yake limancin zai ce la a'budu ma ta'budu, sai ce a'budu ma ta'budu. Kaga an samu galati. Saboda me? Saboda an sha, hankali ya gushe, sai aka yi wannan. To sai aka ce la taqrabu salata wa antum sukara, kada ku ƙara kusanta sallah idan kuna cikin maye. To kaga annan ma ba haramtawa aka yi. Sai na Umar ya ƙara cewa Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya, ya Ubangiji, mana bayani game da giya, bayani mai gamsarwa. Yi mana bayani game da giya, bayani mai gamsarwa. To shine ƙarshe Allah ya saukar da aya a cikin Suratul Ma'ida, ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah madaukin sarki daga nan ya ce a nesance su da giya, innamal khamru wal maisir, da caca, wal ansab, da gumaka, da kuma wato amfani da innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam, da amfani da kibau. Aka ce duk wannan ku daina su, abu ne mara kyau, in kun daina za ku rabota. Daga nan aka haramta giya. Da Allah ya ce fa hal antum muntahun, can ƙarshe cewa shin ba za ku daina ba? Sahabbai suka ce intahaina ya rab, ya Ubangiji, mun daina. Daga wannan ranar ya zanto cewa ba su ƙara shan giya ba. To don haka waɗannan su ne matakan da shari'a ta bi guda uku har zuwa inda aka haramta ita wannan giya ɗin. Don haka ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ba da ƙa'ida. Manzon Allah ya ce dukkan abin da ke sanya maye, duk abin da ka sani yana sa maye, giya ne. Kuma dukkan abin da ke sanya maye haramun ne. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Dukkan abin da zai sa maye giya ne, kuma dukkan wata giya ita kuma haramun ce. Don haka kamar yadda za mu ji a gaban, akwai malamin da suka riskar da ƙwayoyi da duk wani abu da ake sha a yi maye ko a samu canjin jiki wanda ba giya ba, wasu daga cikin malamai sai suka riskar da shi da giya. Na haka duk hukuncin da suke bayarwa suna bayar da hukuncin giya ne saboda wannan ƙa'ida ne. To da haka shaye-shaye yana da illoli, amma za mu ambaci guda biyu. Shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Na farko dai, shaye-shayen miyagun ƙwayoyi yana yaɗa munanan ayyuka, munanan laifuka yana yaɗa shi. Akwai wani expert, wani Thomas Aquinas, ya faɗi yana daga cikin illar da shaye-shaye ke yi. Iya daga cikin illar shaye-shaye, duk mutumin da yake yin shaye-shaye to yana samun ƙarfin sha'awa ko ƙarfin jima'i mai yawa, mace ko namiji. Masani ne ya faɗa. Sai ya ce to wannan dalilin da ya sa na san wannan, na yi rubutu a digiri na biyu akan wata doka ta Same Sex Marriage Prohibition Act, ma'ana dokar da ta hana auren jinsi. To shi wannan expert ɗin yana faɗa, ya ce yana daga cikin abin da yake sawa harkar lesbianism, mace ta nemi mace, ko harkar homosexual, namiji ya nemi namiji, ko harkar bestiality, kaga mutum yana neman dabba. Ya ce yana daga cikin abin da ke sa wannan ya yawa a cikin al'umma shine yawan shaye-shaye. Yawan shaye-shaye, saboda in mutum yana shaye-shaye to zai samu sha'awar da tafi ƙarfinsa. Shi sa za ga mace sai ta koma tana neman wata macen bayan tana da aure, saboda tana da ƙarfin sha'awar da mijinta baya iya satisfying ta, ya iya gamsar da ita saboda abin da take sha. Da haka bayan mijinta ya yi mata abin da zai mata, to kuma za ta zo ta nemi ƙawarta ko ta nemi ƙaramar yarinya. Haka za ga namiji ya nemi namiji, saboda shaye-shayen da yake ya fi ƙarfin matar da yake da ita ko matan da yake da su. To wannan shaye-shayen miyagun ƙwayoyi yana yaɗa alfasha. Shi yasa za ga yanzu zinace-zinace sun yawa, lesbianism ya yi yawa, homosexual ya yi yawa, bestiality ya yi yawa. Wannan kuma ya sa muka ringa tsintar kanmu a cikin waɗannan halin da muke ciki. Wannan iya daga cikin abin da ke sa muka tsinci halin da muke ciki a yanzu, saboda yawan laifuka da yawan abubuwan da ake. Sannan shaye-shaye Yana jawo crimes, laifi kala-kala. Iya daga cikin abin da ya sabbaba mana harkar kwacen waya da rashin imani a cikin harkar kwacen waya, wallahi na daga ciki shine yawan shaye-shaye. Idan mutum ya je ya sha ƙwayar da tafi ƙarfinsa, zai iya kashe mahaifinsa. A Kano, a wata unguwa Tudun Yola, wani yaro ya sha wata ƙwaya. Da yaron ya sha ƙwayar, mutumin da ya fara kashewa shine mahaifinsa. Aka tambaye shi aka ce, "Kai, ya aka kashe mahaifinka? Baka ƙaunarsa?" Ya ce, "Ina son sa. An ce idan ka kashe wani ya je lahira nauyinsa yana kanka, shi yasa na aika shi lahira don nauyinsa ya dawo kaina." Da haka shi ƙauna ce ta sa ya kashe mahaifinsa. Kuma ya faɗi sunan ƙwayar da yake sha. To da haka shaye-shaye yana kawo crimes da kowane iri. Ko bandit da kake gani, wani abun suna yin shi ne a lokacin da suka shaye-shaye, saboda wani abun babu imani a ciki. Wani bawan Allah wata ran an kama shi, na je duba shi. Sai ce da aka kama su sun yi tafiya ta kai kilomita mai yawa a kafa. Iya da ciwon siga, har kafarsa sai da ta ɓule. Na je ina duba shi asibiti. Ya ce shi abin da ya ba shi tsoro shine idan an kama mutum za a ce, "Kana da wanda zai iya biya ma naira miliyan kaza?" In ka ce babu, za a kira masu sayan sassan jikinka kawai a kashe ka. Wani ya sai hanta, wani ya sai kaza, wani ya sai kaza. In banda ƙwaya da rashin hankali, ya za ka yi ɗan adam wannan? Ƙwaya ce. To da haka ita wannan tana jawo duk wani abu da ka sani. Shi sa idan mun duba za mu ga cewa duk wani laifi da ka sani, to za a ga mai yin sa yana ta'ammuli da shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi. Kuma abin da zai baka tsoro ya baka tausayi, wata ran ka je gurin da ake irin rehab ɗin da ake ajiye yara, ana ƙoƙarin a hana su yin abubuwan da ya shaye-shaye. Abin da zai baka maki, sai ka je ka tarar da tsoho ko ya zama ɗan shaye-shaye. Ka je ka tarar da mace ta zama ɗan shaye-shaye. Kuma wani abin da zai baka maki, sai ya ga mace ta kawo mijinta idan Allah a tsare mata shi a nan saboda shaye-shayensa. Ma'ana shaye-shayen ya zama ko ina. Shi yasa za a ga laifi da zunubi ko ina ana yi, saboda shi shaye-shaye wannan shine abin da yake gayarwa a cikin al'umma. To mahangar shari'ar musulunci game da mahangar shari'ar musulunci game da ƙwaya. Mahangar shari'ar musulunci game da ita ƙwaya ɗin shine, malaman musulunci sun yi wa kayan shaye-shaye, ka haɗa da ƙwayoyi da ma ko menene wanda ba giya ba, kallo ta fuska guda biyu. Kallo na farko, wasu daga cikin malaman musulunci sun yi masa kallon giya, da haka duk hukuncin da ake wa giya shine hukuncin da za a yi masa. Dalilinsu kuma shine suka ce na farko, sauran kayan shaye-shaye suna sa maye da rasa hankali, suna mana gusar da hankali. Tunda suna gusar da hankali, to sai suka ba shi hukuncin giya. Na farko, kaga haramun ne. Na biyu, akwai haddi a kai. Har ma wani hadisin ya tabbatar da cewa, hadisi cikin Sunan Tirmidhi, idan mutum ya yi so ɗaya, so biyu, so uku, in ya ƙara yin na huɗu za ku iya kashe shi, dan yana neman ya yaɗa barna a bayan ƙasa. Duk da wasu daga cikin malamai sun ce wannan farkon musulunci ne, waɗansu malamai sun ce kaza ne, akwai tawili akan hadisin. Idan mun kalli hadisin da ma karanta na Muslim da ya ce dukkan abu mai sanya maye giya ne, to wannan da wannan suka dogara. Kuma duk abu mai sanya maye haramun ne. Saboda haka duk wanda ya sha giya a gidan duniya har ya mutu yana sha bai tuba ba, to ba zai sha giya aljanna ba. To kaga wannan hadisin ɗaya ne daga cikin hadisan da suka riƙa cewa tunda kayan shaye-shaye na ƙwaya da cocaine da Indian hemp duka suna jirkita hankalin mutum, to da haka yana da hukuncin giya. Shi yasa idan mun kalli hadisin Abu Musa al-Ash'ari, hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, a Bukhari hadisi ne mai lamba ta 487, a Muslim hadisi ne mai lamba ta 1733. Wato Abu Musa al-Ash'ari yake cewa ni da Mu'adh ibn Jabal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike mu zuwa Yaman. Da ya aike zuwa Yaman, Sai Abu Musa al-Ash'ari yake ce masa, ya ma'aikin Allah, akwai wani abun sha a garinmu ana ce masa midru, da sha'ir ake yin sa, ma'ana ana yin sa da sha'ir. Akwai wani kuma wani abun sha ana kiransa bit'u, shi kuma da zuma ake yin sa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wata ka'ida, sai ce duk abin da yake sanya maye giya ne. To da wannan hadisin sai suka ce, a tun da ƙwaya da Indian hemp da cocaine da kashin kadangare da bula da tilinin masai duk yana gusar da hankali, yana sa maye, don haka duka waɗannan hukuncinsu shine hukuncin giya. Suka ce duka waɗannan hukuncinsu shine hukuncin giya. Sannan in muka kalli ƙa'ida ta shari'ar musulunci, tun da giya tana cutar da hankali, tana cutar da lafiya, tana lalata dukiya, tana sa gaba a cikin al'umma, to kaga wannan akwai cutarwa a ciki. To da haka ga hadisi ne, ko da hadisin akwai magana a kansa, to sai dai malamai suna aiki da shi. Hadisin la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa. Kuma suna da maxim da suke cewa ad-darar yuzal, duk wani abu da yake da cutar, duk wani cutarwa kawar da shi ake yi. To don haka da wannan sai suke ganin cewa shari'ar musulunci, wato su waɗannan malamai suke ganin shari'ar musulunci ta yi wa kayan shaye-shaye kallon giya. Amma daga cikin malamai suka ce a'a, kayan maye kala biyu ne wanda ba giya ba, wasu suna sa maye, wasu ba sa sa maye. Waɗanda suke sa maye, to waɗannan za a ba su hukuncin giya. Waɗanda ba sa sa maye, wannan su kuma ba za a ba su hukuncin giya ba, domin asali ma ba su da ambato a cikin shari'a balle a sa musu punishment, a sa musu ukuba. Da haka tunda babu ukuba su wannan ta'aziri za a yi a kansu. Wanda wannan ta'azirin, kamar yadda Shekul Islam Ibn Taimiyya ya faɗa cewa shi ta'azirin mataki-mataki ne, girman ɓarnar da ƙwayar take kawowa, girman hukuncin da za a yi. Wanda mataki akan harkar ƙwaya na iya kaiwa a shari'ar musulunci har a kashe mutum, kamar yadda za mu ji a gaba. Da haka wannan shine kallon da malamai suka yi wa wato giya. Gaba da nake so mu duba shine, to menene hukuncin wanda yake yin shaye-shaye a shari'ar musulunci? Kamar yadda na faɗa, malamai da dama sun ba sauran kayan shaye-shaye na ƙwayoyi hukuncin giya. Don haka duk wanda hukunci ya kama shi, za a yi ke masa hukunci ne irin na masu shan giya. Wannan malaman suna ganin in dai kayan shaye-shaye zai iya kawo canji a jikin mutane, to haramun ne, kuma za a zartarwa da mai sha hukuncin giya akan duk wanda hukunci ya kama. Sai dai wasu daga cikin malamai suna bambance tsakanin kayan shaye-shaye da suke sanya maye da waɗanda ba sa sha maye, kamar yadda ne bayani a baya. Kuma dalilin su shine suna kafa hujja da hadisin Abu Dawud da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana dukkan wani abu da yake sanya maye ko yake sanya mutuwa ko canjin yanayi a cikin jiki. To da haka wannan an haramta shi. To abu na gaba shine hukunci. Kun san cewa duk wannan abin da shari'a ta tanada akan maye ko giya, cewa idan mutum ya sha za a mai haddi so ɗaya, so biyu, so uku, kamar yadda wancan hadisin ya faɗa, duk da malamai suna da tawili a kansa. Hukuncin giya bulala ne. A sun raba shi gida biyu, shi kayan shaye-shaye, tunda asali babu ambatonsa, sannan babu haddi a kansa, wanda ba na giya ba, wanda suke na suna kiransa da mukhaddarat, wanda su ne waɗannan abubuwan da muka lissafa. To su waɗansu daga cikin malamai sun kasa su gida biyu, suka ce wanda ba sa sa maye, to wannan ta'aziri za a yi a kansu, amma wanda suke sa maye, to za a ba su hukuncin giya. To waɗannan ƙwayoyi da ake safararsu, abin da zai ba ku mamaki shine kuna sallah da mutum a masallaci, za ku ga cewa shi ɗan ƙwaya ne, ma'ana safarar ƙwaya yake ya siyar ya kawo ta cikin al'umma. A masallaci kuna sallah da shi, amma za ga arzikinsa na ƙwaya ne. Wani kuna zaune da shi a unguwa, amma harkarsa ta ƙwaya ce. Sukan yi wani wayo, kamar yadda za ga 'yan mata irin 'yan fim ko 'yan mata 'yan duniya suke yi, sai ga mutum ta buɗe shagon boutique ko shagon takalma ko.
Ko shagon dogon riga, a ƙasa kuma tana yin wani abu daban. Domin in ka kalli jarinta da yadda ake hada-hada a gurin, bai isa sai mata motar da take hawa ta wajen miliyan 20 ba, ko wayar miliyan 2 da wani abu, ko suturar da take sawa a jiki, za ga bai kai wannan ba. Amma wannan wato ana fakewa ne a bayan danga. To haka ma harkar shaye-shaye da ke gani, akwai mutumin da za a gan shi da mutunci da kima da daraja unguwa, amma harkarsa ce. Kuma ba wata harka da take da hatsari irin wannan harkar shaye-shayen. Zamanin shugaban ƙasa Buhari, matarsa ta yi ƙoƙari wajen ta ga cewa an taka wa masu safara da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya birki. Akan wannan har malamai ta gayyata, wanda na san ina ciki, malam yana ciki, muka tattauna. In ka ga yadda take takaici kai, sai da aka yi ƙoƙari aka sa task force, saboda in an ba su, an kama mutum, an ce za a biyo process na ka'ida, to a wata hanyar ko gurin security ko kotu ko ina ne za a iya sakin mutum. Sai aka ce a task force, a kotun tafi da gidanka, mobile court. Ana kama ka wannan kotun za a kai kawai nan take a yanke ma hukunci. Amma ga dai mata ce ta shugaban kasa, amma saboda ƙarfin yan ƙwaya ta kasa yi. Tana da will amma ta kasa. Lokacin Abba Kyari yana raye, sai da ya alkawari wannan abun zai tabbata. Ba daɗe ba Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwarsa. Don ku gane irin ƙarfin da yanzu a kama mutum da ƙwaya, an ga an hukunta mutum da ƙwaya, to sai ɗaɗɗai ko kuma waɗanda ba su da galihu. Amma mutane da suke da haɗin kai, suke da kuɗi, saboda ita ƙwaya ita ce yanzu ka sa miliyan 10 ta baka miliyan 50, ko ta baka 30, ko ta baka 40. Ba wani business da yake kawo kuɗin ƙwaya. To shi sa za ga wannan safara da miyagun ƙwayoyin, to gaskiyar magana shari'ar musulunci ba ta ƙyale shi haka ba. Malaman musulunci, wasu daga cikin malamai sun riskar da safara da fatauci na miyagun ƙwayoyi, sun riskar da shi da barna a bayan ƙasa. Da haka suka ce hukuncinsa yana nan a cikin Suratul Ma'ida. Innama jaza'ul, sun danganta shi da hiraba, fashi da makami, da shi suka danganta shi. Da haka suka ce hukuncin mai safara da miyagun ƙwayoyi shine innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf. Abinda za a yi hukuncinsa shine ko dai a kashe shi, ko a tsire shi, ko a mai a yanke kafar dama da hannun hagu, ko hannun dama da kafa hagu, ko kuma a kore shi da gari, saboda mai barna yake yadawa a bayan ƙasa. Da haka haka wasu malamai suka riskar da shi akan haka. Wannan shine hukuncinsa. Da a ce akwai shari'ar musulunci ana yin wannan, akwai wanda zai ƙara zuwa ce zai je ya yi fataucin ƙwaya ya kawo? Kuma abin da zai baku mamaki, aksarin wanda suke yaɗa ƙwayan nan asali daga wajen maƙiyanmu ne, waɗanda suke da access da abin a cikinmu, wanda suke da access da abin a cikinmu, kuma sai su zama agent ɗinsu ko yaransu ko masu siya da gare su, kuma suna shigowa da shi cikinmu. Wata rana ana min gini, sai wani irin mai yin rufi ya zo, sai suke hira da wani a gabana, sai wance yake ce mai, "Yanzu wane ba zai daina shan ƙwayan nan ba?" Yake gaya mai. Bayan mutumin ya tafi, ce, "Malam, kaga wannan da yake cin wane ba zai daina shan ƙwaya ba, shi baya sha, amma dilan ƙwaya ne, zuwa yake safarar ta ya kawo. Amma wai yana ce wani baya sha, shi fa yana safarar ta yana kawowa, amma kuma yana ce wani baya sha." Wanda shi mai sha hukuncinsa daban, wanda yake safararsa ma hukuncinsa na kisa ne, amma wai shi ne yake cewa wani bai daina ba. To sannan idan muka kalla, za mu ga cewa wasu kuma suna ganin cewa ai haddin mai safarar ƙwaya bai zo a cikin littafin Allah ƙarara ba. Da haka abin da za a yi masa shine ta'aziri. Abin da za a yi masa shine ta'aziri. Shi kuma ta'aziri dama discretion ne na alkali wajen ya ce wani hukunci kaza za a yi masa, amma alkali zai duba wato girman laifin mutum, zai kalli waɗansu shari'o'i yaya suka kalli wannan abin. A nan ne zai yi building, zai developing nasa ra'ayin Na cewa wannan za a yi masa kaza. A nan ne Ibn Taymiya yake cewa to hukuncin akwai ta'aziri, girman laifi na sa ta'aziri ya kai amma kashe mutum. Wanda ina ganin wannan da shine irin Saudiya suka yi amfani dan ya zanto cewa duk wanda yake shiga musu da ƙwaya ko yake shiga musu da kayan shaye-shaye, to lalle hukuncin da suke zartar masa shine hukuncin kisa. Idan mun kalli section 19, section 19 na dokar NDLEA, section 19 ya yi magana akan cewa in an kama mutum da wata ƙwaya ko ganye ko cocaine ko wata ƙwaya wacce take sa maye, in kama shi da shi ne amma bata wuce wacce zai sha ba, to alkali zai iya yanke mai hukuncin shekara 15 ko sama, amma kar ya wuce shekara 25. Wannan na nuna cewa idan an kama mutumin da yake shaye-shaye, yake shan ƙwaya, a dokar Najeriya za a iya ɗaure shi shekara nawa? 25, daga shekara 5, 7, 10 zuwa shekara 25. Dan Allah ku kaddara ma ba mu ta musulunci ba sai muke yin wannan. Dan Allah ba za mu yaƙi shaye-shaye a cikin al'umma ba? Za a rage. In mun kalli section 20, section 20 shi abin da ya prescribing shine life imprisonment ga mutumin da yake safara na miyagun ƙwayoyi. Hukuncinsa shine a ajiye shi a prison har ƙarshen rayuwarsa. To ina ganin da muna yin wannan, ai ina ganin da al'amura sun tafi yadda ya kamata. To abu na kusa da ƙarshe, muna da gudunmuwar da za mu bayar, masallatanmu suna da gudunmuwar da za su bayar, makarantunmu suna gudunmuwar da za su bayar. Wallahi duk yaron da aka yi ƙoƙari aka taso da shi akan abu uku, abu uku, insha Allah ba zai shaye-shaye ba sai dai kaddara. Allah maɗaukin sarki a cikin Suratul Ankabut da ya gama faɗan kowane irin laifi sai da ya faɗa, wanda duka laifin da Allah ya faɗa mafi yawa shaye-shaye yana jawo waɗannan laifuka. Laifi na farko dai bautar gumaka na mutanen Annabi Nuhu, da ya shekara 950 yana musu wa'azi. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Allah bayan ya gama da magana Annabi Nuhu, ya magana ta bayan Annabi Nuhu sai Annabi Ibrahim, sai Annabi Lut. Bayan Annabi Lut sai aka yi maganar Annabi Shu'aib. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba fa qala ya qaumi ibudullaha warjul yawmal akhir wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Bayan an gama wannan sai aka yi wa Adan wa Thamud wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lakum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili wa kanu mustafsirin. Bayan Allah ya gama wannan sai zo wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman wa laqad ja'akum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Sai Allah ya maganar uquba. To bayan duk Allah ya gama wannan maganar, a can ƙarshe abin da Allah sai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce utlu ma uhiya ilayka minal kitab, ka karanta abin da aka ma wahayinsa na littafi. To duk yaron da aka taso da shi akan karatun Qur'ani, in Allah da ba zai fandare ba. Sannan sai ya ce masa wa aqimis sala, ka tsaye da sallah. Duk yaron da aka koya mai sallah, in Allah da ba zai fandare ba. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sai ce wala dhikrullahi akbar. Yaro za a koya mai zikiri, sallah, karatun Qur'ani, sallah da zikiri. In dai an taso da yaro akan wannan, to insha Allah Allah Tabaraka wa ta'ala zai hayar da yaro daga irin wannan matsaloli. To da haka muna da gudunmuwar da za mu bayar a masallatanmu da makarantunmu da unguwanmu. Misali unguwa, yanzu unguwa sai a zo ana neman mai laifi, wai sai a ki faɗa saboda munafunci. Yan unguwa ba za su iya haɗa kai su ce ba su yadda da wani unguwarsu ba, ba su yadda da kaza ba, ba su yadda da kaza ba, kuma dole a yi musu saboda su ne suke da yawa. Mutum guda ɗaya ba zai zo ya ruguza al'umma ba. Amma munafunci sai aka an san wannan yana siyar da ƙwaya, amma sai a shiru a ƙyale shi. Wannan yana sayar da ganye, sai a shiru a ƙyale shi. Wannan yana kaza. Da haka fa wannan abin ya yaɗu har yaran nan yanzu suka zama sun fi ƙarfin al'umma in sun rasa kuɗin da za su yi shaye. Saboda yana daga cikin illar shaye-shaye, duk wanda ya saba yana sa sai ya sha. Yanzu wani yaron, bari na gaya ma, sai ya sha, sai ya sha, sai ya sa kati guda uku na tramadol. Tun ana sai da shi 300 ya koma 500, 1000. Yanzu ina jin kati ɗaya koma 7,000. To wani yaron ba zai maye ba sai ya sha kati uku, kaga 21,000. In bai samu 21,000 nan ba, zai saci wayar wanda ya ga dama, zai kwaci wayar wanda ya ga dama, zai yi duk abin da ya ga dama don ya samu kuɗi.
Shi sa ku kula, in gida da ɗan shaye-shaye ba a yin wasarere da kaya, dan zai ɗauke sai je sai da su. To dole ne iyaye su kula da tarbiyyar da Allah ya ɗora musu, haƙƙi ne. Da haka iyaye suna da abin da za su kula da 'ya'yansu, su tarbiyyantar da su, su ɗora su akan sallah da karatun Qur'ani da ambatan Allah, sai Allah maɗaukin sarki ya tsare. Makarantun mai zama ana sa waɗansu maddoji da wani wa'azi a kullum a makaranta ta yadda za a yi ƙoƙari a raba yara da wannan shaye-shaye. Haka unguwanninmu sai mun haɗa kai mun hana irin wannan abubuwan a cikin unguwanninmu, sannan al'amuranmu za su tafi yadda ya kamata. Don haka in har muna so mu yaƙi wannan matsala ta shaye-shaye, in dai muna so a yaƙa, gwamnati na so a yaƙa, kowa yana so a yaƙa, shine dokokin, in ma ba za a ce Najeriya tana aiki ne da dokokin da suka da alaƙa da constitution, da dokokin da suka da alaƙa da constitution, to dokoki suna nan da yawa akan harkar shaye-shaye. To a ringa zartar da su, ana yankewa mai sha hukunci, mai safara ma ana yanke masa hukunci. Wannan zai taimaka a rage da dama daga cikin mutanen da za su suna yin wannan. Domin wata dokar kisan kai ne, ko ba kisan kai ba, kisa ne. An kama mutum yana safara, yana kaɓar na cikin mutane, hukuncinsa hukuncin kisa ne. In an kashe wannan yau, an kashe wannan gobe, an kashe sauran ma za su daina. Sannan abu na gaba, mu a karan kanmu iyaye da malaman makaranta da wanda suke a masallaci da society suna da gudunmuwar da za su bayar wajen rage wannan al'amuran. Da haka abin da zan ce shine musulunci dama a tsaye yake wajen yaƙar sha da fatauci na miyagun ƙwayoyi, kamar yadda dokan Najeriya ma a tsaye take wajen yaƙar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. To mu kuma abin da za mu bayar shine a matsayinmu na iyaye mu bi hanyoyin da suka dace, a matsayinmu na malaman makaranta mu bi hanyoyin da muka dace, a masallatanmu mu bi hanyoyin da suka dace. Da wannan ne za mu yaƙi wannan mummunan al'amari. Kuma har ga Allah ina daga cikin abin da ke bunƙasa mana wannan abin, wallahi 'yan siyasa. 'Yan siyasa suna daga cikin wanda suke bunƙasa mana. A Senate wani senator ya tashi ya ce 'yan majalisa suna promoting harkar ƙwaya, suna ba 'ya'yan mutane ƙwaya, suna safarar ƙwaya. A Senate ya faɗa, a fili ya faɗa, senator ne na Kano. To 'yan siyasa suna daga cikin mutanen da suke taimakawa wajen wannan abun ya ci gaba da tabbata a cikin al'amari, saboda in yaranmu suka zama 'yan ƙwaya za su ringa amfani da su wajen cimma muradansu. Shi yasa kun ga irin kunan masu sallah da salati da zikiri da ganin girman iyaye da biyayyar Annabi sallama da kuma riko da wannan ƙungiya ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, to ba sa buƙatar irin abin da suke buƙata 'yan shaye-shaye, dan ya zanto cewa su jirkita musu da ƙwaƙwalwa, su sa su su ringa yin abubuwan da abin nan. Wata rana ni da wani abokina ana cin Malam Yahaya mun shiga cikin gari, kawai sai muka ga irin yaran nan 'yan shaye-shaye sun kore 'yan sanda da gudu, har cikin police station ɗin ƙwallo suka kora su. Muka ringa mamaki. Da muka je inda za mu je sai ga wani abokina wanda tun muna yara muke amma police ne. Sai na ce masa, "Ya haka?" Sai ya ce, "Malam, bari in gaya ma gaskiya, bari na gaya ma gaskiya, dole 'yan sandan nan su gudu, saboda in ba su gudu ba yaran nan makami za su sa mu, kuma ba a ba mu daman mai harbi ba, to tsaya za mu yi su kashe mu." Ya ce kuma idan sun jima ciwo an kama su, ɗan siyasa ne yake zuwa ya bayar da kuɗi a sake su, ɗan siyasa ne. To shi sa ni kullum a tunanina da ƙarshe yana da kyau a matsayin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wallahi ya kamata mu yi tunani wajen samar da mutane 'yan siyasa waɗanda suke da aƙida ta sunna, 'yan siyasar da idan sun samu mukami babu abin da za su kula da shi sai Allah, sai manzansa, sai al'umma, sai kuma sunna. Wa'annan ya kamata mu yi tunani. Kan mu zama kawai muna rakiya, kan mu zama muna rakiya, ba abin da muka saba da yi sai hidimar mai hidimar wannan addinin. Wannan addinin zai fi ci gaba idan ana da shugabanci. Yanzu a ce a cikin 'yan agaji sai a samu wani senator ko a samu wani rep, wani matsayi zai je shugabansa ya kira shi ce ai kaza a bar kaza, a ce ba zai yi ba? Babu. Ba na manta a cikin 'yan agaji fa akan samu, wallahi Allah ya muku albarka, A cikin an agaji ba ake samun mutumin da ɗan agaji ne, amma sai ga malami yana zuwa wa'azi sai sayo malami mota. Dan Allah, wannan mai sayo malamin mota, a ce wani senator ne shi, a ce wani gwamna ne a garinsu, a ce wani minista ne shi, dan Allah ya kake ganin cewa malamai za su zama? Ku bani amsa mana. Malamai za su samu dama, sunna za ta samu dama. Ba mu da wani abu da muke so irin wannan sunna din. Kuma wannan siyasar bai kamata mu batta ba, bai kamata mu batta ba. Lalle shugabanninmu su zama jagorori wajen tabbatar da cewa ana samun wani ɓangare na shugabanci daga wannan ƙungiyar. Wannan ƙungiyar fa da kuke gani, Allah, a Najeriya ba kamata kakaf Najeriya, to Afirka ma gaba ɗaya ba kamata, gaba ɗaya Afirka. Muna da jama'a, muna da 'yan boko. In aka ringa ce ma professor wane, professor wane, professor wane, Dakta wane, Dakta wane, injiniya wane, injiniya wane, barista wane, barista wane, amma duk wannan sai mu suke su kawai su shiga jeji. Mu ba za mu zo mu riƙe kayanmu ba. To lokaci yayi da mu ma yanzu bari muku tambaya. Dan Allah, yanzu a ce ga wani ɗan Shi'a ya tsaya takara, akwai wani ɗan Shi'a da ba zai zaɓe shi ba? A ce ga wani ɗan Tijjaniya ya tsaya takara, akwai ɗan Tijjaniya da ba zai zaɓe shi ba? Akwai ɗan Ƙadiriyar da zai tsaya takara, a ce ga wani ɗan Ƙadiriya ba zai zaɓe shi ba? To don haka mu ma yanzu zaɓe, duk zaɓen da za a nan gaba kawai sai sunna, sai sunna, sai Izala. Wannan shine abin da ya kamata. Kar mu taɓa yadda, saboda wannan abin ya ishe mu, su ba wa 'ya'yanmu ƙwaya, su jahiltar da ƙwaƙwalwarsu, su cutar da mu. Dokokin da ya kamata a yi amfani da su don a yi maganin waɗannan ƙwayoyin, a ringa shonin su, ana ƙin yin amfani da su, kuma mun zo mun zara ido. To lallai ya kamata mu yi wani abu, ya kamata mu yi wani abu. Na tabbatar da zaka tambayi malam tarihin Izala, kai an kashe wasu ma saboda ana ce musu Mai Tatsine ne. An ƙwace mata, an ƙwace 'ya'ya, an ƙwace gidan haya, an ƙwace kaza, an ƙwace kaza, an tsangwame su, an takura musu. Amma fa haka dattijan nan suka dage, suka dage, sai da sunan nan ta zo yanzu, wanda yanzu mun zo matsayin da ba wani mutum kowaye shi da ya sai ce idan muna sunna yanzu zai zo ya kawo duka. In ka kawo duka, mu ma za mu kawo duka. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna, menene, kama ya'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In takunu ta'lamun fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Dan Allah mu shiga cikin taitayin mu, mu bi jagororin mu, su kuma jagororin mu su ji tsoron Allah, su tsora mu akan gaskiya, mu samar da shugabanci a cikin mu wanda mutumin da muke jin cewa zai taimaki addinin mu, zai taimaki aqidan mu, zai taimaki al'ummar mu, kuma zai tsaya ya gaskiya, ba zai zama ɓarawo ba, ba zai cutar da al'umma ba, ba zai bata ƙwaya ba, ba zai duk abin da bai dace ba. Dan uwa, abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Barista Ishaq Adam daga Kano, Allah ya saka da alkhairi. Mun kuma gode.
Za mu canja wajen zama suka je saboda
Allah ya ja kwana, ya ƙara wa rayuwar albarka. Barista ana cikin gabatar da takarda sai ga ubanmu ya shigo. Ɗaya daga cikin iyaye na wannan ƙungiya ta agaji ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Na san waɗanda suka halarci saminar Kano shekara 2 da watanni za su iya tunawa da zuwan da ya yi har sau biyu muna tare da shi, kwanan shi biyu tare da mu, kuma ya gabatar da jawabai masu tsada. Shi ne Mai Martaba Muhammad Sanusi Ahmad Muhammad Ali. Kamar yadda kuka sani, wannan kujera ta shi bayan ya gaji babbar kujerar, kujerar ma ta agaji ga dattijo. Allah ya ji kan Mai Martaba Ahmad Muhammad Asha mahaifinsa. Allah ya kai haske kabarinsa. Mai Martaba Madadin 'yan agaji muna maka barka da zuwa. Ga yaranka nan a wannan samina ta wannan makaranta mai albarka, Abubakar Tatari Ali Protectorate. A zuwa yanzu muna da 'yan agaji 15,000 a wannan makaranta.
Aiki sai gwamnati. Kalli wannan ɗakin.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. A tare da shi ya taho da tawaga. Suna tare da wani amini, Profesa na Abdulkadir Ahmad. Suna tare da Profesa Ahmad Magam. Fadam.
Fadam.
Suna tare da Profesa Ahmad Fadam da sauran fadawa da tawagarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana sarki lafiya, ya maida mana da shi gida lafiya. Abin da zai faɗa kuma Allah ya sa ya ba mu iko mu yi aiki da shi. Kun san shekara 2 nan a Kano, da yake daman soja ne, sai da ya ɗan jijjiga mu.
Wasu ne daga
Bana ba san yadda za a yi ba. Tun da gashi ya zo ya rage na gashi ga adalci. Mun saurari wannan takarda mai tsada da nasihohi da jawo hankali, ba mu kaɗai ba, har da gwamnati da 'yan siyasa, da sa mu a hanya cewa kar mu bacci, mu ƙyale su o'o suna jaye wasu daga ciki don ba su da fikira da basira da ilimi na addini irin naku. Suna kwashe mana al'umma, suna ba su ƙwaya da shaye-shaye don su mara musu baya. Kamar yadda muka ambata, halin da ake ciki a Najeriya ta siyasa, kowa ɗan Najeriya ne, kuma abin da ake damawa kuma 'yan ƙasa ne. Ku fito a yi da ku don ku gyara. Kun ji masanin dokokin ƙasa, kuma ba wai bokon kaɗai ba, har da ilimi na addini. Aha. Mai taliki a wannan takarda shine Ashek Lawal Abubakar Shu'aibu, Imam
Yau 19 ga wata.
Shi ne mai taliki a wannan takarda. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ku jagora, ya aka ku bisa ga daidai, mu kuma Allah ya ba mu iko aiki da abin da kuka ambata.
Amin. Masha Allah, shugaba. Yau 17 ne ko 18? Okay. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya haɗa mu a wannan dare na Juma'a, muna masu fita daga wunin Alhamis, in ban kuskure ba 17 ko 18 ga watan Jumada Athaniya, hijira 1446, wanda kuma ya daidai da 19 ga watan 12 a shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi ga shugabanninmu na wannan uwa tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah. Allah ya ƙara yi musu jan gora, Allah ya ƙara haskaka musu basira ta iya jagoranci da shugabancin al'umma. Shugabanni na ƙungiyar agaji, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu albarkar rayuwa.
Wannan hidima da ake yi, Allah Maɗaukakin sarki ya sa a ɗauka a gidan aljanna. Dukkan mahalarta wannan waje da babban baƙonmu a wannan zama, ne mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Ɗan uwa Malam Barista Ishaq Adam Ishaq ya gabatar da takarda mai matuƙar mahimmanci kuma wacce ta dace da lokaci, domin mafi girman fitinar wannan al'umma ita ce fitinar shaye-shaye a yau, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana haɗarinta da kuma inda take zamowa uwar sharri ga dukkanin wani ayyuka na asha. A hadisin da Imamun Nasa'i ya rawaito, hadisin Uthman ɗan Affan, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana so ya nuna mana girma da haɗari na ta'ammali da kayan maye. Ya kira su da ummul khaba'ith, uwar dukkanin wani sharri. Ya ce cikin al'ummar da suka gabace ku an yi wani mutum mai tsantseni, mai addini, sai wata fasiƙar mace ta gan shi, sai ta yi sha'awar
Mai kuɗi ne.
Sai wata fasikar mace ta gan shi, sai ta yi sha'awar ta yi lalata da shi, sai ta rasa hanyar da za ta bi ta ɗana masa tarko. Sai ta yaudare shi, ta ce a kirawo shi, za ta yi masa tambaya ta addini, saboda ta ga ustazu ne. Sai ta sa aka shigo da shi wani gida mai zurfi. Bayan an shigar da shi wannan gida, sai ta sa aka kulle ƙofa. Sai ta bijiran masa da buƙatarta, ta ce so take yi ya biya mata buƙatarta. Sai ya ce ba zai yiwu ba. Sai ta ce, to kaga dai gidan da ka shigo mai zurfi, ba wanda ya san ka shigo sai Allah. To a gidan nan ko kai abin da zan sa ka yanzu, ko kuma a nan za mu yanka ka mu binne gawarka, ba wanda ya sani. To sai ta tallata masa abubuwa guda uku. Sai ta kawo masa jariri sabuwar haihuwa da sabuwar wuƙa, ta ce ya yanka. Zaɓi na farko kenan. Zaɓi na biyu, sai ta kawo masa kayan maye, giya, ta ce ya sha. Zaɓi na uku, sai ta ce ko ya yi lalata da ita. A ɗayan nan dole ya yi ɗaya. To shi a tunaninsa sai yake ganin mai ɗan sauƙi-sauƙin ya sha kayan maye ya fi a ce ya kashe rai, ya fi a ce ya yi zina a nasa tunanin. Sai ya sha kayan mayen. Da ya sha kayan mayen, ƙarshe sai da ya yanka yaron, kuma sai da ya lalata da ita. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ku kiyayi kayan maye, ku sani su ne tushen dukkan wani sharri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi imani baya haɗuwa a zuciya da ta'amuli da kayan maye. A wani hadisin na Abdullahi ibn Abi Aufa ya ce la yashrabu sharibu hina yashrab wa huwa mu'min. Duk mai shan kayan maye ba zai sha su kuma yana da imani ba, ma'ana suna tuɓe wa mutum rigar imani. Allah ka tsare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya gaya mana manufar sheɗan ta yaɗa kayan maye a cikin al'umma. Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah. Sheɗan ne yake so ya rage yawan masu sallah, ya kuma kunna wutar gaba, kuma ya hana mutane zikiri. To sai bullo musu da wannan dabara wanda zaka ga wannan abubuwa da aka ambata duk kayan maye suna haifar da su. Mafi girman abin da ɗan adam yake tinƙaho da shi bayan ransa a jikinsa shine hankalinsa, kuma shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake magana da kai in kana da shi.
Kuma da shi ne ɗan adam ya bambanta da dabba. Shi yasa malaman usulul fiqh suke cewa al-aqlu manatut taklif. Hankali shine raki ko lage ko wajen da ake rataye shari'a a jikinsa, kamar yadda ka san akwai inda ake rataye riga in an cire ta. To hankali shine marataye shari'a a jikin ɗan adam. In ba ka da hankali, shari'a ba ruwanta da kai. Shi yasa Allah ya ce liqaumin ya'qilun afala ta'qilun la'allakum ta'qilun. To wannan hankalin shine babbar barazanar da kayan maye yake yaƙa a jikin ɗan adam, yake kawarwa a jikin ɗan adam. Babban abu mai kima da kayan maye yake gusarwa a jikin ɗan adam. Kuma duk mun ji yana daga cikin maqasidu shari'a, abin da dan shi ake kafa shari'a dan ta tabbatar da abubuwa guda biyar ne, su ake kira da ad-daruriyatul khams. Abubuwan da dolen dole sai an kula wa ɗan adam su guda biyar. Daga cikinsu akwai hibzul aqli, tsare hankali. Duk a cikin jawabi malam ya gaya mana matakai da Allah subhanahu wata'ala ya bi wajen yaƙar kayan maye. Saboda kayan maye kafin zuwan musulunci sun zama yadda ka san fate gaba zazzagi, kamar gurasa gaba Kano, kamar masa ga mutanen Bauchi. Abin da ya sa na ce haka, saboda yanzu ka ce ga wani ba Kano baya cin gurasa, ga wani ba zazzagi baya shan fate, ga wani mutumin Bauchi baya cin masa, yana yiwa? To haka kayan maye suke a wajen Larabawa kafin zuwan musulunci. Wa'anda ba sa sha ɗin sai wane da wane, amma majoratinsu suna sha. Malam a cikin bayaninsa ya gaya mana wasu daga cikin sahabbai tsinci tsinci, tsilli tsilli da aka ce wane baya sha, wane baya sha. A lissafin kenan sauran suna ne suna sha. Kuma abin da zai baka mamaki, hujjar da suka faɗa a can ita ce har yau dai ake faɗa dangane da shan kayan maye. Shi yasa duk masanin yaren Larabci ya san cikin abubuwan da suka fi komai suna saboda yawansu a wajen Larabawa akwai giya. Giya tana da sunaye masu yawa saboda irin yadda suke mu'amala da ita. Dan abu idan ana yawan mu'amala da shi, to zaka ga ana yawan sa masa suna, wancan ya ce masa kaza, wancan ya ce masa kaza. Yanzu ko mu idan kuka dawo duniyar 'yan maye a Najeriya, samari matasa, 'yan kwalisa maza da mata, ka je ka tambaye su sunayen idan mutum ya sha kayan maye, zaka ji sunaye na ban mamaki. Idan ya ɗif, idan ya hau network, idan ya yi mankas, idan ya yi daidai, idan ya ji garau, idan ya watsake, duk irin waɗannan sunaye haka za ka yi ta ji. To kamar haka ne a wajen Larabawa, sunayen giya suna da yawa. Hassan ibn Thabit, ɗaya daga cikin mawaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake faɗar dalilansu na shan giya a jiya da shekaran jiya, ma'ana a zamanin jahiliya. Yace wa nashrabuha fatatrukana mulukan wa usdan la yunahnihuna liqa'u. Idan muka shata sai ta mai da mu kamar sarakuna, kamar yadda zaka ji ƴan maye suna cewa ka ganka a sama, kowa a ƙasanka yake. Yace wa usdan, sai ta mai da mu zakuna, ma'ana tana sa jarumta. Shi yasa a yau daga cikin hujjojin shan kayan maye akwai jarumta. Zaka sha mamaki, har wasu daga cikin jami'an tsaro suna shan kayan maye wai saboda tana cire tsoro, tana sa jarumta. To haka nan 'yan ta'adda, duk wani mai aikin ta'addanci, ko ya kashe ko ya kama ko ya ƙwace, zaka samu yana ta'amuli da kayan maye saboda ya cire masa tausayi, ya cire masa imani, ya cire masa tsoro. Hassanu ya ce la yunahnihu liqa'u, in mun sha ta ba ma jin kunya ko tsoron mi karo da uban kowa. Shi yasa akan ce mata a rungumi zaki. In kana da hankali ka rungumi zaki?
Ai zaki ba abin a rungume shi ba ne. To amma in ka sha giya, abin da yafi zaki ma in akwai zaka iya rungumarsa. Allah ya kiyaye. Ya ƴan uwa, magana akan kayan maye abu ne wanda yake mai sauƙi. Da yawa daga cikin mutane sun shiga cikin shaye-shaye ba su sani ba. Da yawa idan ana cewa kayan maye, kayan maye, mukan hararo yaran da suke sha su bugu, ko ya faɗa kwatami, ko ya faɗa akan titi, ko ya fitsari, ko ya zo yana amai. Wannan ba shi kaɗai ba ne kayan maye. Kayan maye da shan su da mu'amala da su sun fi haka faɗin ma'ana. Masana suna cewa kayan maye yana farawa ne daga duk wani abin da zai fitar da ɗan adam daga ɗabi'arsa, ya ji sai da shi zai rayu, sai da shi zai iya wani abu, to wannan kayan maye ne. Sawa'an wannan abin na turawa ne ko na gargajiya ne. Yanzu akwai mutumin da aƙallu taƙadir zai ce maka sai ya sha kwananniyar fura, sai ta yi tsami ya sha, sannan sai ya ji kuzari. Wallahi kayan maye kake sha. Akwai mutumin da sai ya yi wani ɗan jike-jike na gargajiya sai ya ji ƙarfi, sai ya tafi gona ya yi ta aiki. Kayan maye kake sha. Masana kiwon lafiya suna cewa shan kayan maye ya shiga hatta yana farawa ne daga self medication. Ma'ana duk wata ƙwaya da za ka ɗauka ka sha ba likita ne ya sa ka ba, har ka zama addicted, ka zama cewa in baka sha ta ba ba za ka ji daɗi ba, jikinka zai rinƙa maka kasala, ba za ka iya aiki ba, ba za ka iya bacci ba da sauransu. Ƙololuwar abin da za a so ɗan adam ya yi kar ya gaji shine ibada. Amma ko ibada ba ka da hujjar ka sha wani abu wai don ka yi ibada, annabi ya hana. Wata rana manzo Allah ya shigo masallaci sai ga duk filoli na masallaci an ɗaɗɗaura igiyoyi. Sai ce waɗannan igiyoyi na me? Suka ce ai idan muna sallah ne ka ja doguwar sura sallar dare ta azumi, sai muka ɗan gaji, sai mu ɗan maƙalƙale da wannan igiyoyin. Sai annabi ya ce duk ku tsinke su, duk wanda ya gaji ya je ya bacci. Da haka shi ɗan adam a asalin ɗabi'ar da Allah ya masa zai gaji. In ka gaji shi ma gajiyar wata hikima ce ta Allah, hutun ibada ce. Baka da wata hujjar ka sha wani magani don ya cire maka gajiya, a'a. Baka da wata hujjar ka yi wani aiki sama da ikonka, Allah bai ɗora maka ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha illa ma ataha. To da haka mu kiyaye duk wata ƙwaya da za mu rinka ɗauka da kanmu muna sha ba likita ne ya sa mu ba. Duk wani jike-jike, duk wani tsime-tsime, to mu kiyaye irin waɗannan abubuwa. Yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu lura da su ƙwarai dangane da abin da ya shafi kayan maye. Menene dalilan da suke jawo waɗannan kayan mayen suke barin ƙasa a cikin al'umma? Malam ya yi tsokaci akan wasu daga cikin dalilai da yawa. Wasu daga cikin dalilan hankalinmu baya kaiwa gare su, ko kuma muna ganin kamar su ɗin ba laifi ba ne in sun halatta mana mu sha kayan maye. Zan ɗauki dalilai guda biyu kaɗai dangane da masu ta'ammuli da kayan mayen, ba masu fataucinsu ba. Masu ta'ammuli da kayan maye ta ɓangaren maza, kuma musamman matasa, kuma musamman 'yan takarda, ma'ana masu karatu, yana daga cikin abin da ake gaya musu ƙwaƙwalwarsu za ta buɗe, ka yi karatu, ka haddace abubuwa da kaza da kaza. Muƙaddara hakan ne, amma ba a gaya maka ƙarshen karatun, sai a ce to kuma a ƙarshe za ka haukace. To in haka ne, me amfanin baɗi ba rai? Yau ka iya haddace hand out mai shafi kaza, gobe ma ka haddace, ka je ka yi jarabawa, ka yi fasin jarabawarka, amma a ƙarshe ka haukace. To wa gari ya waya? Me amfanin wannan haddar da ka yi? Ba ta yi amfani ba. Ya kamata a rinka gaya maka aƙibar abin. To wannan ta ɓangaren samari matasa kenan. Ta ɓangaren 'yan mata, mafi yawancin hanyar da aka fi shigar da su kayan maye, shaye-shaye da ita, shine maganar jikinki zai yi kyau, fatarki za ta murje, za ki haske, gashinki zai fito. Saboda su mata a wajensu, tare da dukkan girmamawa iyayenmu ne, amma da haukan mace ta ƙare a ce za ta yi gashi.
Zai yi laushi, zai yi yalolo. Sai ka ji har tambaya suke, "Malam, an ce wiwi tana ƙara gashi, malam, haramun ne in an yi amfani da ita? Duk man gashin duniya ki rasa sai wiwi." To tun kina karɓar wiwin da za ki daka ki sa wa gashi, to ki ƙyale sheɗan. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Sai manzo Allah ya ba mu ka'ida: famanittaqa shubahat faqad istabra'a lidinihi wa irdihi. Maganin kar ayi, kar a soma. To abin da zai baka mamaki, akwai abin da mazan da matan kuma sun yi tarayya a kansa, shine maganar me burgewa da wayewa. Duk wani saurayi da duk wata budurwa suna so su burge, yana daga cikin ɗabi'a ta samartaka son burgewa. To wasu daga cikin samari zaka ga abokai ne suka jefa su saboda suna burge su, suna ce musu ba su waye ba sun da ba sa sha. Ita ma ƙawaye suna ce mata, "Ai wance bata waye ba, ai bata hau network ba." To wannan yake nuna maka da mahimmancin aboki na ƙwarai. Shi yasa hadisai da yawa manzo Allah ya magana akan aboki aboki. La tusahib illa mu'minan wa la akul ta'amaka illa taqi. Kar kai aboki sai da mutum mai imani, kuma kar ka bari wani ya ci abincinka sai mai tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu misalin aboki na gari da abokin banza, da mai turare da kuma mai ziga-zigi, wannan duk mun sani. Da haka lallai mu kula da abokanmu. Abin da zai baku takaici shine shaye-shaye har ga iyaye mata na aure, ba 'yan mata ba, har da magidanta. Domin matsalar shaye-shaye ba matsalar samari ce kaɗai ba fa a yanzu, matsala har magidanta. To da yawa daga cikin iyaye mata abin da ya jefa su cikin shaye-shaye, malam ya magana a kansa, shine magana akan son gamsar da miji. Su kuma yaudararsu da ake cewa za ta yi ni'ima. Kun san su ma iyaye mata wannan shine annobarsu. In dai aka ce za ta yi ni'ima, za ta gamsar da miji, to kowace hauka sai ta jefa kanta a ciki. Za a samu gamsuwa in an kwanta da ita. Wannan banda damuwoyi da sukan jefa da yawa daga cikin mutane cikin maye. Wannan yana daga cikin sirrin musamman ga su iyaye mata ma'aurata a gidajen aure. To sannan su ko waɗanda suke yaɗa miyagun ƙwayoyi, masu fatauci kenan, ba su da wata hujjar da ta wuce neman kuɗi ko ta wace hanya. Shine kawai. Musamman dillalai na cikinmu, manufar ita ce samun kuɗi ko ta wace hanya. Malam ya gaya mana cikin hanyoyin da suke kawo kuɗi na tashin hankali akwai sai da kayan maye. Shi yasa yau zaka ga mutane da yawa suna kwaba, suna sakaya kansu da wasu sana'o'i, amma a ƙarshen su, a ƙarƙashin su sai da kayan maye suke yi, amma hankalin al'umma da yawa baya kaiwa gare su. Amma duk mai hankali ya san cewa biri yayi kama da mutum. Zaka ga mace tana da ƙaramin shago amma tana manyan harkoki, kowa yana zuwa wajenta da sunan kasuwanci. Amma wannan wani irin kasuwanci ne? Yanzu mutum a ce kullum ya zo ya sai riga, ai ƙarya ne. Kullum ya zo ya sai takalmi, ai ƙarya ne. Kullum ya zo ya sai turare, ai ƙarya ne. Wannan fa banda waɗanda suke kasuwancin sai da magunguna, wanda daman su wannan haddis wala haraj. Su daman sana'ar sun fi kowa iya saninta saboda tana da alaƙa da tasu. Za ka ga mutum ya fake da kemis, amma a ƙarƙashin ƙasa Allah ya kaɗai san me yake yi. Wannan ba ma sai kaɗai mu ba, mutanen arewa musulmi, ƙabilun arewacin Najeriya, tun sanyin safe aka yi mana shiga wuri. Arna daga kudancin Najeriya suka shiga lunguna da saƙunanmu, inda kai ba kai tunanin za ka tadda su ba, sai ka je ka tadda su sun buɗe kemis. Ba yi da ko takardar tsire ta harkar lafiya, amma wallahi wannan abubuwan suke siyar mana. Kuma ku tambayi masana akan abin da ya shafi sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, duk inda aka kama samari 10 masu shan kayan maye, sai ka yi da wahala za ka samu ɗan kudancin Najeriya ƙwaya ɗaya. Duk 'yan arewa ne. In kuma ka samu ɗan kudancin Najeriya, to shi sai dai ka samu siyarwa yake, amma shi baya sha.
Wani daga cikin manyan jami'an tsaro yake bani labari, ya ce, "Malam, duk kayan mayen nan an san inda ake sayar da su, ƙera su, kuma an san inda ake sai da su." Ya ce, "Wallahi mafi yawancin inda ake ƙera su daga kudanci ake ƙera su. Kamfaninnikan a daji suke, ba wai a cikin jihohin ba. Sai ka je jiha kaza, jiha kaza, sai ka je daji can inda ba za ka yi tsammani ba, sai a je a kafa kamfanin ƙwaya." Ya ce kuma inda ba za kuma su siyar a garinsu ba. Idan suka ɗauko babban inda aka fi musu kasuwanci, Kano ne, Sokoto, Katsina da sauran jihohin arewacin Najeriya. Da haka in an ci gaba da tafiya, mu daman kullum komai baya yake yi a wajenmu. Ilimi yana baya, tarbiyya tana baya, riƙo da sana'o'i suna baya, to kuma 'yan ƙwaya suna daɗa yawa, ƙwaya tana daɗa yawa. Malam ya gaya mana sakaci na shugabanninmu dangane da wannan, da rashin amana da al'umman nan dangane da wannan. Ya uwa masu albarka, yana daga cikin hanyoyin da za mu yaƙi kayan maye da su. Malam ya yi ishara zuwa ga wasu daga ciki. Hanya mafi kowace mahimmanci ita ce iyaye su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Kun ga haihuwar da ake yi a arewa, ana zubar da 'ya'ya. Mu gaya wa kanmu gaskiya, mu gaya wa kanmu gaskiya. Wani lokaci in an yunƙurin a gaya wa mutane gaskiya, sai su canja magana, sai a ga kamar hana haihuwa za a yi. In dai irin wannan haihuwar da muke ci ce muna zubar da 'ya'ya a titi, to wallahi gwanda a hana ta. Da Annabi ya ce ku haihu, ku yi aure ku haihu, zan yi alfahari da yawan ku, ba da yawan 'yan ƙwaya yake nufi ba. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Mu yi aure, mu haihu, mu yi tarbiyya. Yadda za ka gane, inda a ce da yawan 'ya'ya kaɗai Annabi yake so ya yi tunƙaho, ba masu tarbiyya ba, to da 'ya'yan karnuka zai nema, da 'ya'yan awakai zai nema. Domin karya ce, in baka ga nonon karya ba ma, sai ka ga nono ya kai dozin a ƙasanta, saboda in ta tashi haihuwar sai ta haifi 'ya'ya dozin. Kuma me yasa ba a damu da ɗan kare ba, ɗan akuya, tare da su ma 'ya'ya ne, haihuwarsu aka yi? Saboda su ba magana tarbiyya a tare da su. To yau ya zama bambancin haihuwanmu da haihuwar karnuka da na 'yan akuya 'yan kaɗan ne, illa man rahima rabbuka wa qalilun mahu. Domin duk ɗan da zai shiga hanyar maye, farko matsalar da ya samu sakacin iyaye ce. Sakaci ta hanya ɗayan biyu. Wani zai iya cewa, "Malam, ni ɗana har Amerika na kai shi." Wannan ma sakaci ne. Domin sakaci iri biyu ake yi a tarbiyya: akwai sakacin gata yayi yawa, akwai sakacin kuma ayar. Duk sakaci ne. Wani uba a zamanin Sayyidina Umar ya zo ya ce da Sayyidina Umar, "Ga ɗana nan, ba abin da ban masa ba na gata, amma yana yunƙurin duka na, na yi masa kaza." Ya ta lissafa abubuwa na gata, kamar yanzu ne ka ce na kai shi Ingila, na kai shi Amerika, na samun masa babban aiki, amma duk da haka idan muka yi cacan baki da shi zai zage ni. Sai Sayyidina Umar ya ce da shi, "Ka sa shi a makarantar Ƙur'ani?" Sai ce a'a. Sai Umar ya ce, "To ai me kake so ya maka? Ai tarbiyyar jaki kai masa. Shi jaki in aka tarbiyyance shi, aka ba shi karawa da ƙaiƙayi, ya ci ya ƙoshi, godiyarsa shine ya tutsu ya kada mai shi ya taka. To na gode kenan." To akwai iyayen da suka yi wa 'ya'yansu tarbiyyar jakai, da haka har yanzu ba a rabu ba. Akwai kuma waɗanda suka yarda 'ya'yansu a titi kamar ma ba su suka haife su ba. To da haka dole ne sai iyaye sun dawo a matakin farko sun ɗauki nauyin da Allah ya ɗora musu na kula da 'ya'yansu. To wannan shine mataki na farko na yaƙa ta fuskar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Malam ya gaya mana ita rayuwa dole ne akwai damuwa a cikinta. Wani ya ce maka wai ba zai shiga damuwa ba a rayuwa, ƙarya ne. Annabawa su suka fi kowa gata a wajen Allah, amma sai da ya gaya musu cewa sai na jarraba ku, sai na sa ku a damuwa. Am hasibtum an tadkhulul jannata, afa hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Da haka Allah madaukakin sarki ya gaya mana kowa sai na sa shi a damuwa. To amma sai ya gaya mana mafitar damuwar. Mafitar damuwar shine a samu kyakkyawan imani. Mutumin duk da zai shiga damuwa ya sha ƙwaya, shi a tunaninsa ƙwayar ce kaɗai za ta yi me? Za ta kwantar masa da hankali, alhalin ba haka ba ne ba.
Shi yasa za ku ga yara tun suna ƙanana ake gaya musu damuwa don su santa tun kafin lokacinsu ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Tirmidhi ya goya Abdullahi dan Abbas, yana kiransa ya gulam, ya kai yaro ƙarami, domin Annabi har ya bar duniya Ibn Abbas bai balaga ba, shekararsa 13, amma yana gaya masa damuwar rayuwa. Inni uallimuka kalimat, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahak, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah, wa alam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, ولو اجتمعوا على أن يضروك لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Wannan karatun da ya kamata a ce yaro tun yana ƙarami bai balaga ba ya san shi, zaka samu mutum sai ya girma bai san shi ba. To dole in damuwa ta fafaro shi sai ya sha ƙwaya, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, sannan ya samu sauƙi. Mataki na biyu na yaƙar miyagun ƙwayoyi shine al'umma kanta. Malam ya mana ishara akan haka. Al'umma kanta, me amfanin kwamitin masallatai da muke da su a unguwa? Sai ka samu sai dai ai ta rigima. Mutane sun gama aiki, sun yi ritaya, sun zo sun tare a masallaci, sai su ta kallon lokacin agogo, liman bai zo ba. Sun ɗauka wannan kaɗai shine aikinsu. Kuma wanda abin takaici, wasu lokacin da jininsu yake a jika ba su yi wa addinin komai ba, ba su yi wa al'umma komai ba, amma yanzu sun zo kuma a ƙarshen rayuwa za su yi ƙarkon kifi. Sun zo sun mai da masallacin Allah ya zama wajen rigingimu da fitintunu. To kaga wannan bai yi kyau ba. Yana daga cikin abin da masallatanmu za su taka rawa shine haɗa kan mutanen anguwa don kula da tarbiyyar yaran anguwa da kuma yaƙar duk wanda zai kawo wa tarbiyya matsala a unguwanninmu. Kai, ba wai maganar 'yan ƙwaya a unguwarmu ba, DPO fa idan aka kawo muku a unguwarku, in bai muku ba, kuna da kwamiti na sanin ya kamata, za ku yi ƙararsa a wajen kwamishinan 'yan sanda a ɗauke shi, saboda ma'aikacin al'umma ne. In al'umma ba ta san sa, me za ta yi da shi? Saboda wani lokaci ba mu san haƙƙinmu ba. Za ka samu a unguwanninmu akwai lauyoyi, amma kowa zaman kansa yake yi. Akwai 'yan kasuwa, akwai jami'an tsaro, akwai kaza. Allah ya yi mana komai, amma ba ma amfani da damar. Wanda kuma za ka ga a masallacin nan lauya zai zo, attajiri zai zo, basarake zai zo, kaza zai zo, duk za a haɗu. To kaga a wannan lokaci kamar Allah yana nuna muku, na haɗa muku komai, ku kuma sai ku yi abin da ya kamata. Idan abu ne wanda ake buƙatar lauyoyi, lauyoyinku su yi. Idan abu ne wanda ake buƙatar kuɗi, attajiranku su yi. Idan abu ne wanda ake buƙatar surutu da magana a jaridu ne ma, ga 'yan takarda nan a cikinku. To amma sai ka samu a hakan al'ummarmu tana zaune a watse, ba ta amfani da damar da Allah ya bata. Idan mutum ne a unguwa yake sai da kayan maye, sai ka samu ya rufe kansa da wani abu na sharri wanda ane masa kallon kama alheri ne, amma ba alheri ba ne, saboda al'ummar mu zuciyarta ta mutu. Tunda idan an yi haihuwa zai ba da rago, idan misali wani taro ake na maulidi zai kawo gudunmawa, to shikenan ya ɗauki hankalin mutane daga su san mugun halinsa da illar da yake wa 'ya'yansu, shikenan sai ta cutar mutane. Akwai wani lokaci da aka yi kes ɗin satar jarirai a jihar Kano. Mun yi lakcoci a wannan lokacin. Wata mata 'yar wata jiha daga cikin jihohinmu na nan arewacin Najeriya, ba zan faɗi jihar ba, ta kira ni daga Saudi Arabia, ta ce, "Malam, to ai wannan abin da kuke faɗa mu an daɗe ana yi a jihar mu a gari kaza." Ta ce wani kaza ne cikin ƙabilun Najeriya wanda an san su da shiga lungunanmu su je su buɗe kemis don su cuce mu. Ta ce wallahi wannan mutumin sunansa kaza, yana ƙauye kaza, ya fi shekara 15. Ta ce malam, tuntuni ya mai da samarin wannan garin dillalan ƙwaya. Ta ce kuma wallahi kafin in baro garinmu in taho Saudi Arabia, don lokacin tana gaya min sama da shekara 10 tana Saudi Arabia, ta ce kafin in taho na sanye wa 'yan mata huɗu ciki. Idan aka yunƙura sai ya ce zai ba da rago kuma zai karɓi ɗansa, sai ya ba da ragon kuma sai ya karɓi ɗan sai ya kai garinsu. Ta ce to ai mutuntuna an daɗe ana wannan. Ta ce kuma mutanen garinmu ba wani wanda mai damuwa, ya yi wa 'yan na ciki an sani ya karɓi ɗan ya ba da rago, ya yi wa 'yar na ciki ya karɓi ɗan ya ba da rago.
Wallahi a wannan lokacin da ta yi magana, na yi magana da wani kwamishina a jihar su, na gaya masa, ya sa kishi ya kirawo ƙungiyar lauyoyi 'yan jihar, suka bi kes ɗin sai da suka je har kudu. A ƙarshe suna gaya min sai da suka ƙwato jarirai, yara tsakanin 6 ko 16, suka dawo da su. To baccinmu da muke da wannan lusarancin yayi yawa, yayi yawa. Mu idan muka je yankin su, bauta musu muke zuwa mu yi, hidimta musu muke zuwa mu yi, abin da ba sa iya wa kansu muke zuwa mu yi musu. In suka zo wajenmu, manyan sana'o'inmu suke dannewa, su ƙwace mana, su ture mu daga sana'ar su hau. Abin da zai ba ku mamaki, yau za ku samu cikin irin waɗannan ƙabilan a Kano har sana'ar abin nan fawa suke yi. Kaga dai sana'ar fawa, asali sana'ar fawa ta ɗan arewa ce, ta Hausawa ce, amma yau za ta kai har wannan sana'a suke saboda tsabar ture mu da suke. Akwai sana'o'in kwa da daman sun riga sun ƙwace su daga hannunmu. To dan Allah mu yi wa kanmu adalci, mu yi wa kanmu karatun ta natsu, tun daga kan mu ɗin da shugabanninmu. Wallahi su in ka je yankin su, kafin shugabanninsu su ɗau mataki a kanka, in ka ne musu abin da bai musu ba, su tuni sun ɗauka. Ba wani abu da muke na cutar da su, amma yau shiga yankin su a wajenmu haɗari ne. Tare da ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya. Sai mun gaya wa kanmu gaskiya, sai mun dawo cikin hayyacinmu, mun yi amfani da ƙungiyoyinmu na taimakon kai da kai, masallatanmu da kwamitocin masallaci, don mu yi maganin irin waɗannan ta'addancin a unguwanmu. Yau ta kai fa a garuruwanmu, wallahi ba za ka irga gida 10 ba sai ka samu kowane gida da ɗan shaye-shaye, ko namiji ko mace. Yanzu idan na ce da ku waye zai iya ɗaga hannu a familin su ba 'yan shaye-shaye, wallahi na san babu wanda zai iya, sai dai in waɗanda suka zo daga wata ƙasar ba dai Najeriya ba, sai dai in wanda suka zo daga kudancin Najeriya ba dai arewa ba. In wanka baya yi, ƙaninka yana yi, ko ɗan ƙanin babanka ko ɗan wan babanka. Haka fa muke rayuwa. To da haka ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu. Me kake tunani idan shekara 50 ta tafi a haka, wace al'umma za a yi a cikinmu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tadda al'ummarsa dumu-dumu cikin harkar maye, amma a hankali a hankali da tsarurruka na tarbiyya da koyarwa addini sai da ya wanke ta tsaf da taimakon Allah a cikin shekara 24 da uku. Cikin abubuwan da annabi ya yi akwai Hilful Fudul. Hilful Fudul shine haɗa kwamiti mai ƙarfi, strong, na yaƙar duk ayyukan ta'addanci a Makka. Tun kan ai masa wahayi, yana ɗan shekara 20 aka yi wannan. A hadisin Aisha, manzo Allah ya ce an kiraye ni gidan Abdullahi bin Judu'an. Kwamiti ne mutanen Makka suka shirya na ayyukan ta'addanci sun yawa, kayan maye sun wuce gona da iri, yara kullum kashe mutane suke yi da hujjar ƙwatar waya. Saboda shi ɗan maye idan shan kayan maye ya matso shi, zai iya sai da kayansa ya zauna tsirara don ya je ya sha, saboda bala'in da yake ji a jikinsa, in bai sha ba ba zaman lafiya. Da haka iyaye masu hankali, duk da a lokacin babu musulunci, suka ce wannan abin bai kamata mu ƙyale shi ba. Da haka aka yi ƙungiya, aka yi kwamiti. Manzo Allah ya ce wa Aisha, na je wannan taron, kuma ko yau a musulunci in an sake kira na irin wannan kwamitin zan shiga. Da haka ya 'yan agaji masu albarka, ku ne fitilar al'umma, ku ne hasken al'umma, ku ake zatawa alkhairi, ku ne a cikin ku a yau al'umman nan take da kyakkyawan fata, ku ne ake samun mutum ya tsinci kuɗi maɗuɗin dukiya da bai da ko silai biyar makamancinsu, amma ya haƙura da talaucinsa ya ɗauka ya mayar. An samu a cikinku ba ɗaya ba, ba biyu ba. To wallahi wannan al'umma tana da nauyi a kanku, tana da koke bayan zuwa ga Allah kuma zuwa ga agazawarku. Ya kamata a ce kowane ɗan agaji a kowane me kuke ce masa, attachment ko detachment, ku koma ku sa irin wannan abin a cikin project ɗinku, ku sa wannan a cikin project ɗinku. Sannan yaran nan matasa wanda aka jarabce su da wannan bala'i, za ku samu wallahi abin takaici, duk wani yaro da ya shiga harkan maye sai ka samu yana da wata baiwa, ko dai ƙwazon ƙwaƙwalwa a wajen karatu, ko ƙwazo wajen sana'a, ko wani abu mai kyau, ko ka ji iyayensa suna cewa wallahi kafin ya shiga tun 'ya'yanmu ba mai tarbiyya, ba mai biyayyarsa. Sai ka ga wani abin sai an saita maka shi a cikin irin waɗannan yaran, sai a zo a bige maka shi. To irin waɗannan yaran ba abokan gabanmu ya kamata su zama ba, mu koma mu jawo su a jika.
Ya zama cewa muna da wa'azi irin nasu kaɗai, wa'azin 'yan maye. Mu rinka kusantar su, mu rinka jan su a jika. Hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Idan kuka sake su, daman shedan abin da yake so kenan. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya je ya sha kayan maye, aka zo aka yi masa bulala, aka sake shi, ya sake zuwa ya sha, aka dawo da shi gaban Annabi, aka yi masa bulala. A rana ta uku aka sake kamo shi ya sha. Bayan an masa bulala, sai sahabbai suka tashi suna tsine masa. Sai manzo Allah ya ce: "La tu'inu shaytana ala akhikum." Kar ku taimaki shaydan akan dan uwanku, kar ku tsine masa, kar ku watsar da shi. Da ba ku tsine masa ba ma, shaydan ya samu damar jansa, to ballantana yanzu. Da haka mu ja irin waɗannan matasan a jikinmu, mu nuna musu ƙauna, mu ƙulla alaƙar su da masallaci. Malam ya gaya mana cikin karatu, yana daga cikin wallahi abin da yake sa a samu matsala shine yaran nan tun suna ƙanana wasu ba a ƙulla alaƙar su da masallaci ba, ba a ƙulla alaƙar su da karatun Alƙur'ani ba. To da haka mu koma irin waɗannan yaran matasa, idan an samu sun ɗan nutsu suna sallah, a samu wani ustazu ya rinƙa musu karatun Ƙur'ani ko Fatiha su iya, wallahi sai kaga sun fara ragewa. Amma yau yana daga cikin matsalar da muke fuskanta, in ba ku lura ba, sai ka ga mutum in shi ustazu ne, su wa'ancan suna shan kayan maye, sai ya rinka gaba da su. To ka sani, ranar duk da haukarsu ta taso, kai ne farkon target. Kuma su mutanen yaran nan da kuke gani zakakurai ne, aikin da za su yi wa al'umma ba kaɗan ba ne. In suka fahimci gaskiya, wallahi summa tallahi ba a taɓa gaskiya suna gani. Ni na sani, Allah ya ji kan Malam Ja'far da rahama, duk wanda ya san gidansa ya san gidansa a jikin badala take, yaran 'yan maye a kusa da gidansa suke. Amma kun san abin da Malam Ja'far ya yi kafin ya rasu? Cikin dare sai an yi karatun tafsiri an watse ba kowa, sai ya tsallaka ya je ya same su, a je a gaisa, a yi musu kyauta, a yi kaza. Wallahi ƙarshe sai da suka dawo su suke gadin gidansa. To irin waɗannan yaran ba a watsar da su. Mu yi ƙoƙari mu raba su daga hannun bara gurbin 'yan siyasa, ɓata garin 'yan siyasa. Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin rayuwarmu. Allah kai mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Cikin abubuwan da ya kamata a ce iyaye su hankalta a kansu, alamomi na farko-farko da ake gane yaro in ya shiga shaye-shaye. Saboda in ya shiga bai yi nisa ba, kamo shi yana da sauƙi, amma in ya zurfafa to fa akwai wahala. Yana daga cikin alamomin a gurguje, ya 'yan uwa, wanda malam kamar ban ji yayi ishara zuwa gare su ba. Alama ta farko, yawan bacci. Idan kana da yaro kaga yana ta bacci ba ka'ida, to lallai ka ɗau mataki da wuri, ka bincika baccin nan na menene. Alama ta biyu, kaga yaro ya daina zama a cikin mutane, baya son zama a cikin mutane, to alama ce ta an fara shiga shaye-shaye. Alama ta uku, kaga yaro yana shiru, baya son magana, kuma da ba ɗabi'arsa ce shiru ba, to ya fara shiga shaye-shaye, sai ai sauri a kamo shi. Yana daga cikin dabarar da iyaye masu wayo suke yi, ɗanka da ya kai shekarun balaga, shekaru masu haɗari, adolescent, to bincike kake masa ta ƙarƙashin fage. Idan ya aje jakan makaranta, a rinƙa lalube ta. Idan ya aje wandunansa, a rinƙa caje su, musamman jeans ɗin nan mai aljihai da yawa, a rinƙa caje su. Hatta ko yarinya ce mace ta aje jakan makaranta, uwarta ta lalube ba tare da ta sani ba. Sannan yaro a irin wannan shekarun aboki ake mai da shi sosai. Ina iyaye masu yawan ɗaura fuska? Idan yaron ka ya tunkaro balaga, ba maganar ɗaura fuska a wannan lokacin. Saboda in kana da shakuwa da yaronka, ko wani ne ya gaya masa yi kaza, to zai zo ya baka labari, to kai kuma daga nan sai ka saita shi. Shi yasa za ku ga iyayenmu a da hatta abokai su suke wa 'ya'yansu. Iyaye mata a da masu dabara, idan yakki tana da ƙawa, to ke ma nema kike ki ƙulla ƙawance da uwar ƙawar yakki, domin wannan yana taimakawa wajen a gano matsalar yara da wuri a yi maganinta ba tare da ta yi nisa ba. To amma iyayen yanzu wannan ba shine a gabansu ba. Idan kana da yaro ya girma, ya kusa gama sakandare, zai iya tuka mota, in kana tuka mota ko direba kake da shi, ka aje direba ya zama shine direban ka, ka rinƙa masa man to man. To wannan insha Allah zai maka maganin yaron ka ya tsunduma cikin wata harka ta barna wacce ba za ka tashi tsinkaye ko ka gane ba sai tafiya ta yi nisa. Sannan mu haɗa kai da malaman makarantu. Kun ga makarantar sakandare, musamman babbar sakandare da kuma tertiary institution, to daga nan ne matsalar take faruwa.
Malaman makaranta, mu malaman makaranta ne, mun san lokutan da yara suke shan ƙwaya da yadda suke safararta a cikin makaranta. Wani yaron a makaranta aka koya masa, kuma a makaranta ake kawo masa. Masu sai da wannan miyagun ƙwayoyin, shegu tsinannin Allah, sai su samu wani yaro cikin yara, sai su mai da shi dillalin ƙwaya, sai ya rinka kawo ta cikin makaranta. Wani lokaci daga kyauta suke fara raba musu ita, har in ta kama jikinsu sai su fara karɓar musu kuɗi. To sannan malaman makaranta da yawa suna rafkana. Idan an yi break, a nan yara suke zuwa shan ƙwaya, ko mazansu ko matansu, su shiga ban ɗakuna ko su haura bayan katanga. Da haka idan kai shugaban makaranta ne ko malamin makaranta ne, zama a ofis lokacin break ba naka ba ne, leƙa ban ɗakuna, leƙa kewayen makaranta da sauransu. Sannan iyaye su rinka kai ziyarar bazata makarantun 'ya'yansu. Lokacin da ɗanka bai yi tsammanin zaka kawo masa ziyara ba, ka zo. Waɗannan da ire-irensu. Kuma uwa uba ƙarshe shine addu'a. Idan mun dage, Allah maɗaukakin sarki zai iya mana. Allah maɗaukakin sarki kai mana maganin dukkan abin da ya fi ƙarfinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Lawal Abubakar Shu'aib Imam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Babu shakka wannan tarihi da aka gabatar tarihi ne wanda yake mai zaman kansa da abin da aka gabatar daga a takardar farko, wanda Faruk Ishaq a Adam, dukkan su daga Kano. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma waɗannan abubuwa da ambata, da yawan mu muna jin kamar da mu kake, amma ɗabi'a a cikin abubuwan da muke da shi a wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna kan abin da ya shafi harkar shaye-shaye, muna ƙare mu Allah godiya. Haɗuwar mu a wannan wuri, mun haɗu ne mun tara sauran ‘ya'yanmu da malumanmu da ainihin limamanmu domin ku ƙara mana ƙaimi da zaburar da mu akan tafiya don yaƙi da fatauci ko da shaye-shaye a kan miyagun ƙwayoyi. Saboda haka waɗannan nasihohi da muka gabatar ta ƙara mana ƙaimi ƙwarai da gaske. Misalai kuma gamsassu waɗanda da yawa a cikinsu na ji wasu waɗanda yake kamar malam yana nan aka yi da shi, domin da misalin fura, da misalin abin da aka saba da shi na abinci wanda ya zama jiki da sauransu. Akwai wani dattijo wanda aka kawo shi asibiti wajen 1978 ko 79, aka zo da shi daga wata jiha. Ana zuwa an binciki tsoho, an rasa mai ke damun tsoho. Ashe tsoho tsohon mutanen tsohuwar fura ce. Sai ta kwana ta yi tsami da sassafe, sannan tsoho da tsohuwa ya jika ya sha, sannan a sai ta rana wanda za a sha da gishiri. Aka kawo tsohuwar da wani asibiti, aka kawo shi nesa. Yaran likitoci suka zo suka kewaye tsoho, aka yi checking, aka yi checking, duk sun gama rubuce-rubuce da test-test, ba a gano abin da ke damun tsoho ba. Shikenan sai suka koma. To teaching hospital ne namu na nan Zaria. Sai suka je suka kira consultant. Consultant ba Hausa sosai. Ya zo ya duba, mai kuka duduba a kan wannan dattijo? Suka ce ba abin da yake damun tsoho. Kowa ya rubuta a takardarsa ba abin da ke damun bisa test ɗin da suka yi. Can consultant sai ya dubi tsoho, ya buɗe ido ya rufe, ya buɗe baki ya rufe. Da ya buɗe bakinsa ya rufe mai baki, ya ce ya rufe. Sai can ya numfasa, sai ya ce, "Baba, akwai sassaman fura?" Sai ce, "Ɗana, kullum wannan sai na sha." Sai dubi student 'yan makaranta, ya ce musu, ce, "This is the problem." Sai ce, "Ah, wetin be sassaman fura? Wetin be sassaman fura?" Suna so su rubuta, ba su san me sassaman fura ba.
Sai da aka ne, to Allah ya sa tsoho na jin Turanci, sai ya gaya musu. Shikenan aka rubuta, aka yi discharging tsoho cewa ya ɗan saurara da sha. Kun ga wannan to bai da bambanci da ainihin maye da malam yake magana har ya ba da misali a kansa da sauran misalai da yawa. Allah ya samu dace, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Kuma duniya duk gaba ɗaya yanzu malam tana sauraron mu, tana sauraron abin da ake, musamman jihar Bauchi. A nan gidan akwai rediyo na musamman wanda ake cewa Abubakar Tatari Ali a Polytechnic FM Radio. Duk wanda ke Bauchi yanzu, daga babban gida har ɗaya babban gidan har sauran na talakawan, duk suna ji kuma suna fahimtar abin da ainihin kuka faɗi duka gaba ɗaya. Ba wai mu kaɗai da muke ɗaliban wannan daura muke fahimta ba ko kuma muka saurara ba, har da sauran 'yan uwanmu. Kana buɗe JIBWIS Najeriya, Bauchi Najeriya, waye Najeriya, su ma duk suna nan, duniya na nan na kallon ku kuma sun muna fahimtar ku. Allah ya saka muku da alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske. Mai martaba, a bayan ka nan muna haɗe da ‘ya'yanka daga ƙasar Togo, Benin.